Batutuwa da suka ƙunshi siyasa. Daidai wanga lokaci Alhaji Sewa da Maestro sun shigo studio. Aha. Sun shigo studio inda za mu tattauna akan batutuwan da today. There are few of them. 2028 election flag bearership. Global Info Analytics sun je sun tono magana. We've seen Asiedu Nketia all over the place. Some NDC guys are not happy about the fact that Asiedu Nketia ya fara campaign. Yana yawo yawo in the name of thank you tour, yana campaign. Julius Debrah, you always spot him anywhere there is a keep it. I had the own, I had the all ya do ta da fira the successor of His Excellency John Dramani Mahama. Global Info Analytics dai mun san tun baya ba suka fara bincike kan waɗanda idan yau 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 no da ba da dama wani ya riƙa ma NDC tuta, waɗanda those that are in line to succeed the president John Dramani Mahama. So there is Haruna Iddrisu, there is Julius Debrah, there is Asiedu Nketia, and of course the rest. Some of the Muslims in the NDC feel like with the support that the Zongo community, especially the Muslim fraternity, has given the NDC all these years, this is the time they also honor Muslims by allowing or giving that note or yeah, giving the flag, handing the flag over to Haruna Iddrisu. Of course, not only Muslim, muka je north mun san yadda da Dagombawa da kansu suke support the NDC. So there's that argument. Asiedu Nketia kuma represent the Akan, ya sunan shi, group, especially the non-Fanti speaking Akans, because in the history of the NDC, we've seen a Fanti become the president. The current vice president is a Fanti. So you are looking at an Ashanti, Bono, and Asiedu Nketia yana fit that bill. Yeah, because in the yake Sekwa in the fito now, they are also Ashantis. They are Bono Ashantis. So because they suma suna cikin Ashanti kingdom. We know the Ashanti kingdom transcends the Ashanti region. So shi Sarkin Sekwa yana swear oath of allegiance to Ashanti. So we can also say that shi ma yana represent Ashanti and of course Akans, of course. That's the non-speaking, non-Twi speaking Akan. And of course, Julius Debrah is also a Kwahu. So ana duban kaman this time around ya kamaci su kuma ba su chance, the Twi speaking Akan su kuma su shigo ciki wa.
Eric Poku.
Eric Opoku kuma na nan. Eric Opoku kuma na nan.
From Bono.
Of course, yan Volta kuma na ga kamar no, tun da Rawlings ya fita kai 2000, they've been supporting the NDC, the World Bank of the NDC, which is no longer the World Bank, of course, but it is one of the World Bank. Farko na it's only the Volta region. But today, even the Ashanti region is the World Bank. It's a World Bank for the NDC because the votes they get in terms of nominal figures, you can compare that what they are getting from the Volta region, the Ashanti region is now giving the NDC more votes in the presidential election than the Volta region gives them. Maybe Volta region gives them more parliamentary seats compared to the Ashanti region. But in terms of votes, volumes, da suke samu Ashanti region, Ashanti region comes next only to the Greater Accra region. So that is what it is. Batutuwa da damu duban kenan. Global Info Analytics polls reveal tight race to succeed Mahama as Haruna takes early lead. NDC voters prefer Bawumia while NPP voters want Asiedu Nketia. And then there is the conversation, Galamsey fight, fix the country ends Galamsey protest, demands state of emergency. Government must heed public outcry over Galamsey, according to Sheikh Armiyao. Sheikh Armiyao, Mun san shi, kakaki ne na wato babban limamin kasa, His Eminence Sheikh Usmanu Sharubutu. Wai government must heed, wai ya kamaci ga gwamnati ta ji kira da kuka da mutanen Ghana suke yi a kan galamsey, ta kuma ɗau mataki da zai shawo kan shi wannan matsala da muke fuskanta. We show effort in galamsey fight and we will help, according to the opposition kenan. Wai su ba su ga John Mahama ya show effort ba. They, unlike the NDC, are willing to help them, but then they need to show the effort. They need to declare the state of emergency that they called on the NPP to declare when they were in opposition. That alone will show that there is the commitment, there is a political will, and they, the opposition, will now join them to fight this canker. Akufo-Addo, other big wigs should be in prison, according to protesters, Fix the Country protesters da suka yi protest shekaran jiya, suka nuna bacin ransu kan haƙo ma'adinai ba bisa ka'ida ba da ake yi kasan nan. Wai kamata ne Akufo-Addo da wasu da ya kamaci yanzu suna gidan yari, an kama su an kulle su dangane da aikin su da suka yi, ya bar yanzu galamsey ya mamaye ko ina, muhallinmu ta lalace. Kwanyako plant shut down, galamsey pollution plunge Efutu into water crisis. We are hearing Sammy Gyamfi telling us the turbidity level of some of the water bodies are improving, but then we are also hearing this story from the central region where the Kenyako plant, wanda ke supplying ruwa to the Efutu enclave of the western region, saboda tsananin dauda ruwan, wai yanzu haka za a shut down because ana amfani da chemicals fiye da yadda ya kamaci a yi amfani. Irin haka kuma yana in kai ka kare koma ruwan ya yi haske, yana barin wasu sinadarai ciki da idan mutum ya sha ruwan zai kawo mai hadari. Sai sa sabida haka ya kamaci a shut down. So the only solution now is to make sure that we end galamsey activities in our water bodies. How are we going to be able to do that? Is it the declaring of the state of emergency that is going to give us the results that we require or that we need to bring an end to this menace, which has now caused the shutdown of the Kenyako plant? Tomorrow, is it going to be the Owabi Dam? Is it going to be the Owabi Dam of Barekese? Is it going to be the Weija Dam here in Accra? Is it going to be the Kpong water supply system? We don't know. So, is it a state of emergency that we need now? Do we need it now, as Fix the Country demonstrators are demanding? And of course, some other Ghanaians. Sannunku da zuwa. Chairman.
Yeah.
Ya wurin?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Tunda mun tashi lafiya dai. Mu yi mun kai nan dai, sai mu ma Allah godiya. Kuma mun gode muku kuma.
Bari in yi maganan ga akwai ba zai bane. Alhaji Saiwa.
Na'am.
Alhaji Saiwa fa da kuke ganin yana yin maganin gargajiya. Yana yin maganin gargajiya, kuma maganin gargajiyan da yake yin maganin maza ne. Magani wai yau dai zo yi bada, dai zo yi kyauta, dai kyautan magani, maganin maza. Na ce maganin maza, it's too early in the morning. Shi na ce maganin maza, you understand. Sa kai da kake so maganin maza. So yau our first five callers ko?
Eh, haka
mun musu kyautan maganin maza. Sa maza da kuke kallon mu, maybe ke kuma kina kallo kina ga kaman mai gida na need push kadan.
Ko ita za ta yi amfani da shi.
Maza da mata duka na amfani da
Eh, ko na amfani da shi. Don ciwo ba shi ga namiji ko na mace, ciwo da zan ya zo yana zuwa.
In kana so ba wan ba dole
ba dole ciki. Idan kai jinyan kai da kanka kake jin daɗin mazakuntanka.
Kai kana so, wannan tsakanin kai da shi ne. Ya baka shi sa yau five call five first five callers.
Dan shi mun zo da guda biyar wajen nan.
An ba Aje tuku.
Eh, wayanda za su fara kira guda biyar, in ya so, in kana so, babu dole ciki. Cikin wayanda za su kira guda biyar, in ka kira na bar shi nan ga ka zo ka karɓi. In ka karɓi ka kare, akwai number kan kana neman karin bayani, shi ka kira.
Ka kira.
In ya so a gwada maka yadda za ka yi shi. Yawwa.
Maga mi producer bisa bisa wani magani kenan, maganin maza, wo waware, wo wɔ yere, wo ne yɛ dɛ yi.
Ai.
Yɛse mɛmɛɛmɛ duro, mɛmɛɛmɛ duro a na mɛmɛɛmɛ wonni mɛmɛɛmɛ duro. Bɛrima deɛ wowɔ hɔ na wonyɛ duro a, woyare, woyare. Ɛhɛn, wɔn sɛ wobɛtua na obi adi. Deɛ meka a mote, mese wɔanhwɛ a wobɛtua na obi ayɛ dɛn, wobɛtɔ aduane na esi w'anim, fufuo paa, ɛso nam, ɛso nam ne prɛkɛsɛ ɛbɔ dwa saa so wontumi nni na obi foforɔ abɛdi. Wɔn mu nyinaa yɛ kuro. Aha, to yɛ bɛrima, yɛsi yɛn ho aduro.
Sa.
Bɛrima, yɛn ho aduro. Aha, na ade kye a yɛafrɛ omi wura.
Ai ka san wajen jinya ma biyu Annabi ya yi maganan shi fa. Ya yi maganan jinyan ido da jinya mazakunta.
Masha Allah.
Ji wannan jinya ma na fannin sunna.
Deɛ teɛ ne sɛ Ma yɛmfrɛ omi wura. Ɛhɛn.
Mayan firawa sama si papa.
Ase masi papa sɛ ya papa Kojo papa, wo papa no. Ɛhɛn, wate sɛ eyi maame ɛne ne bɛ kasa na ɔka kyerɛ ne ba sɛ mi wura, mi wura no, ɛmfrɛ obi wura.
Because wɔn na ewurawura baabi.
Because wɔde ewurawura.
Owurawura
wɔde ewurawura. Wɔyɛ mpanyin nkɔmɔ wosu a wɔnte aseɛ.
Saa na.
Saa na ɛteɛ. Ɛna me maame nka bio, me se mɛmma mɛnkoto fufuo egu so nam abɛn kwan papa bi anaa nkra papa bi anaasɛ Eyi abunabunu papa bi, bibi egu so bi.
Mmire nyinaa gu so. Mmire ne nkuruma nketenkete.
Na fɛ na nfa mbesi hɔ na obi foforɔ bedi yoo. Chairman. All right, so later on the show, first five callers, in ji shi ya muku kyauta. Na kyauta da dai solve problem gida. Akwai problem gida o. Akwai problems da yawa, ba miyan kubewa bane. Eh, ba miyan kubewa bane. Wani ya hana kanshi cin miyan kubewa.
Don bai jinya.
Wai don bai ci abinci, an ajiye abinci gaban shi bai ci, ya hana kanshi cin miyan kubewa. A ba miyan kubewa bane. Eh, jinya ne. Mu nemi jinya. Once again, sannun ku da zuwa. Mun fira musamman fira 2028 elections and flag bearership race for both parties. According to Global Info Analytics, wai NDC kuna prefer Bawumia. Wai NDC ku kuna prefer Bawumia, haka yan NPP kuma ke prefer Asiedu Nketia. Kai ne mutumin, na zo kanka kuma, kai ne mutumin NDC, na gaskiyan cikin magana.
Well, clearly, kamar yadda na faɗi farko, mun ma Allah godiya kuma mu gode masu kallon wanga dandali mai albarka, because seriously, na mutane ne sun zo su buga ni daga ranar Tuesday, seriously.
Last week ko?
Last week. Da ce kama don Allah ba da fari ne ba ne ba, saboda in direba bai zai buɗe mota ba ya shiga.
Eh, ga shiga.
Ya, so shi ma ba wurin shi bane, a wani saki haka da ne. So mun gode muku ƙwarai. You have been loyal to this network, saboda shi muka zo nan kuma muna ƙoƙarin mu muhimmi mu faɗi abin da zai amfani da kowa, devoid of any political colors, because at the end of the day na an san ni NDC ne musamman, Alhaji Sawaya NPP ne musamman, amma in za ka kauce mutane sun gane kamar wa wanga dai a don gode, albarka, albarka. Mu yi ƙoƙarin mu faɗi abin da party yake mu faɗi, kuma abin da Ghana ke so su ji, kuma abin da yake gaskiya. You see, sometimes in dai kai ƙoƙari kai gaskiya, ko mutum bai son kama ya so ka. Because Yin gaskiyanka, ko akwai wani matsala, ya san kamar kana ƙoƙari, Allah ne ya taimake maka ya kai abin da ya kamata. So we do our best. Kuma an gaida MP na kuma, Honorable Jaja, da matarsa Hajiya Farida Jaja, da constituency na duka baki da yawa suna funna gaida kowa. His Excellency John Dramani Mahama yana US, wurin Apeke, president is making us proud there as a president of Ghana. We hope kamar ya kawo investors kuma Ghana ya ci gaba.
Na Japan an samu investors.
Yeah, things are on the way.
Japan da Malaysia.
Flower.
Yeah, things are on the way. Things are on the way.
Singapore.
Yeah.
Yeah, Japan da Singapore.
Yeah, things Yes.
Singapore.
Singapore.
Da Japan.
Ya zo da flower.
Yeah. Things are
Ya yi mi?
Ya zo da flower nan.
Yeah, things are on the way.
Shi aka ɗauki flower aka sa sunan shi.
Yeah, things are on the way because Malam Fari understand mutane ba su gane kai, because see, when we talk about going to bring flowers, abin ga ka je ka kawo investors na, ba kamar ka je maka abin ga kasuwan Madina ka je ka sai tomatoes kawo bane. You understand me? You have to go through a lot of things because it's about money.
No.
Investing in everything. No any business person ka je no, Malam Fari, ka je Japan ko Singapore no ya tashi biyu ka. A lot of things has been considered. Business people don't come to anywhere anyhow.
No.
They have to look at whatever they are come to do.
Gaskiya.
Ka abin da za su samu kuma.
Gaskiya.
That's by the way, and I hope inshallah things will be okay. My for batun Musa Dankwa da batun 2028 flag bearership, both NDC and NPP. Kasan this man comes to be a man that yi magana sai you have to take it serious.
No.
Yeah, because mutum ya predict 1 2 3 hal ya same shi yadda ya kamata, it means kaman gwani ne ta wurin nan. As a political party ko any institution ko organization, you have to be very careful inda yi maganan nan.
No. Ya kamaci a doki maganan shi.
Yes, ka duba ya maganan yake, inda za ka gyara ka gyara, inda za ka duba kuma ka duba, because if you ignore, it will come sometimes people will blame you.
So you think NDC as a party, Asiedu Nketia is fit to lead the NDC as a party? There are those who are saying that Asiedu Nketia not necessarily that doesn't have that quality to lead this country, not the NDC. Maybe NDC is popular, so ku zabe shi ya zo, but to get the people of Ghana to support him and vote for him.
Because in ka duba breakdown da ya kawo nan in NDC today, after President John Dramani Mahama, everybody wanda zai samu wanga ragami as a flag bearer now,
No. No.
I believe and hope inshallah
Me shi ya yi Nasara.
win. Ya yi nasara based on what?
Based on aikin Da su yi.
Aikin da za yi. Mana Fari, wannan ne kar mu deceive kanmu. Mana Fari, you can you see, kaga yadda abin yake can yanzu, ba wani stronghold, ba wani way kaza kaza. It's about me ka yi muna.
Me kai.
Me za ka yi, me ka taba yi.
Records.
Records is going to tell the story. Records, it's about records, because ba da fari wanda ka rena na shi, maybe shi zai zo yi more than wanda people mutane sun bari mun believe kamar suna neman kujeran Ghana ga for 40 years, ana nema an ba su na what have end. Na neman kujeran Ghana ga for 40 something years, mun so mun hwɛ, mun so mun hwɛ, what happened? So I don't believe in saying kamar wani bai yayi. It's about the party. In the individual fight ni wannan, maybe you can stand on that.
Na'am.
Maybe wani independent candidate ko kaza ne, but in the political party ni, you work based on the record of your political party.
Haka ne.
Kuma wannan mutane za su tambaye ka. Kuma ya Malam Fari, yanzu haka an waye, an waye o. Na 20 92 96 wannan ga dukan nan, things are changing. Look at this social media. Kana magana, no, somebody can Google and tell you gama Malam Fari abin da ke cikin kaza kaza kaza. You understand me? Based on your past record.
Haka ne.
Kuma an ce kamar wai inda Asabar zai yi kyau, tun Juma'a za ka fara gane alamansa. You understand me? So in actual fact, in NDC we have so many people that though officially wani bai zo ya fito cewa kamar ina so after President Mahama ina so sai officially, because as a party officer from the constituency level na, in dai wani zai zo officially na, the national will write to the region, Region will write the constituency, sai mu ma bari ke ward the branches. As at now, officially wani bai fito ya ce kaman ba ni na so kaza. Kuma kaje irin interview zake masu educated da other people na ce kaman media na ka
Me shi bai taba fitowa shi da kanshi ya ce
officially kaza ba, you understand me?
Na'am.
So in ka duba breakdown na Musa Dankwa nan, wai according to mutanen da ya samu magana da suna, suna gwada kamar Asiedu Nketia is like more or less like it's more party person than be the president. You understand me? It's more or less like it's a person that more zai iya organize party ne. Amma when you look at the generally become a president na, they have a doubt that saboda wannan ne NPP ke so shi ya so. You get me? In ka duba abin da Musa Dankwa ya kawo nan, NPP, their reason is that kan ba Asiedu is more or less like a party person. Amma ka duba from day one, Asiedu Nketia ya yi assembly member, okay, ya yi MP for three terms, ya yi deputy minister of agric, ya yi party general secretary for four terms.
So there's that experience.
You understand me? When you talk about political experience, ya climb la Ladder.
Yana da shi.
You understand me? Ya lead party as a chairman, ya win president. You understand me? When he was the last time general secretary, was able to give us a first time speaker of parliament in opposition, hang parliament 137 137. You understand me?
Shi kuma nawa yake kai aka ci ku da 1 million.
Yes, so ya zo ci kuma 1.7 kuma.
So there's that rich experience.
Yes, ya zo ci kuma 1.7 kuma.
Gazawa, nasara da komi.
Yes, he has passed all the ranks. Kuma he have never contested election and lose.
You sound like you prefer Asiedu Nketia.
No, I'm just making analysis. In ka duba abin da Musa Danko ya kawo kaba da ko.
Now.
I want to speak as a party person. Kuma ina speak ne based on abin da shi bai kawo nan.
No.
Sai ni ma na gwada ra'ayin na. Asiedu Nketia has been from day one. Kaba da ko success da yake yi da duka. Kuma is a person that even when there's any problem ya zo duka, when it come to that, it make things understand, people seem to understand because of fact rich experience, because it's an institution when you come to politics in this country. Man, for whether you like it or not, being a NDC, NPP, CPP, ko menene, in there's a batun politics Ghana, if you want to call people da ka san sanin election Ghana ka, you understand me? Asiedu Nketia, you mention his name, ko bai yi first, second, third ba, within the five people dey in Ghana today, in za batun sanin siyasa, you mention Asiedu Nketia name. Amma as a political party.
Okay, so but back at the reason, based on the research, the reason why they think that the NPP voters prefer Asiedu Nketia is actually not positive. The NPP voters' preference for Asiedu Nketia as the NDC's flag bearer could be rooted in a belief that he is less formidable in a nationwide contest than other NDC front runners. So they are looking at his popularity outside of the NDC. In ka zo cikin NDC, they no doubt Asiedu Nketia will be able to pull that the 40 41% for the NDC. But other votes da zai zo karu kai NDC su wuce 50 plus 1 vote su win na, wai Asiedu Nketia mai yiwa bai yi that popular haka nan ba amongst floating voters da dai kama NDC irin waɗannan kuri'u. What do you have to say?
You see, Malam Fari, in political scientists, okay, based on abin da muka gani for the past two, three elections, kama da ko yanzu aka kamar muyi kamar is it eight or something elections from 92, akwai waɗanda za su vote based on party performance, okay, akwai wanda suke vote based on religious aspect, regional balance, okay, wanda suke vote based on the candidate. You understand me? So when you look at all that factors, kuma waɗanda su kuma irin late deciders, su sun duba your manifesto and what you can able to do. You understand me?
Haka.
So wannan, as at now, it's too early to judge on that issue. You understand me? So wannan sai su gwada ra'ayin su based on that, okay? But what I believe is that kaman everything borders on the party track record.
Haka.
You understand me? And then the candidate itself, Your nde ba wani kurji, ba wani kaza, you understand me? It also help to market your candidate, you understand me? Isn't everybody can say kaman ba ni na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Kuma wannan kugiyar da kike jagora, wannan kugiyar nan, kugiyar ya taba zuwa kan power, wani aikin kugiyar yayi? So to them now, maybe this is what they believe, but I believe is that everything based on the party performance, and inshallah, these 4 years under President John Dramani Mahama, things are going to work and we'll make sure.
Kana ra'ayi da wanda suke cewa kamar lokaci ya kai NDC kuma su ba musulmi dama ya lead party su?
Well, NDC, we don't believe in that.
You don't believe?
And believe what we believe is that an get primaries, when they win, they will go with you.
You believe in giving people equal opportunity.
Opportunity. That's what the party has been.
So is the NDC going to consider a Muslim now?
What we want to do is that when the year pick nomination form, whether be a Muslim, Christian, community, NDC, NDC, NDC is a Yes, NDC.
Nde shi ya qualify. Party na ya party na son shi. An vote mai.
Yes, NDC is a Congress. Congress ne. Wanda da aka bashi duka, we will go with him because party ya cire. You don't have anything to say. It's coming from Congress. The majority of the people, the voice of the people is the voice of God. Wanda suka faɗi na finish, that's what we believe. Amma when you get to election ko contest now, ko na ko ra'ayin shi, is that okay? Amma we believe in that. Let me end on Asiedu Nketia and come to Bawumia first before brother Name. Kaza sun ba da waɗanda suke wish kuma from NDC side about Bawumia nan, sun list so many things. You understand me? It's about track record.
No.
He has been there as a vice president. You understand me? Mangan da yi di wannan. Still the thing is hanging on his neck. Albatross now. One is still hanging on his neck. When you come, people still want to talk about it. So it should be easier. You understand me? One is very easier. In ka duba Musa dan kuwa, abinda mutanen da suka prefer Bawumia ya zo ya zama flag bearer na, they stated all these things and it is there. Nobody, black and white, ba wanda zai ce kama a'a.
All right, so bari baka breakdown now. Yesu kan ta saya.
Okay.
Haruna Iddrisu currently is leading by 27%. The most preferred to lead the NDC in the next elections. Johnson Asiedu Nketia, 20, it's very tight between Haruna Iddrisu and Johnson Asiedu Nketia, 27%, 26% between them, 1 point, 1 percentage point. Dr. Cassiel Ato Forson na bi da 22%. I think he is out of the picture. Yeah. Julius Debrah, 11%. Samuel Okudzeto Ablakwa. So there is the Akan Asiedu Nketia.
There's a northern aspect.
There is Dr. Cassiel Ato Forson, Julius Debrah, and then we have a Voltarian and then a Northerner.
The Fanti aspect, The Black
So it is looking like Haruna Iddrisu ya take an early lead based on bincike da Musa Dankwe.
Yes, because in ka duba kuma, looking at Haruna in his political history, being a student leader, be a lawyer, a journalist, being a long-standing legislator in parliament, okay, being the minority leader, okay, being a minister, you understand me? Shi ma yana da far rich experience in politics. He have served the party for some place. And look at the Haruna also, he's a very fine gentleman. When NDC present him, we get the
All right, bari zo wuri.
So clearly is in order anyone that the delegate choose who will go with the person.
All right, shigo ciki.
To, na farko dai muna gaida masu sauraron mu da kaman bakwai biyu ba mu zo ba. Godiya muke da Allah ya bamu wannan dama yau kuma muka zo muka haɗu. An gaida mai gidana Alhaji Masaudu da third vice chairman, chairman buga-buga Musi Sabo ina yake duka, ina gaisuwa. Masu sauraron mu war hakan ga duka, Allah saka da alheri. Menene batun 2028 ake faman shi yau? To, Allah dai gwada muna har zuwa wannan lokaci. Kana naka, Allah na nashi. 2028 wa Ubangiji ya gwada ya yi mu alkawali kamar kai ka kai 2028, amma tun da buri mu ne mu wuce wajen, ya sa muke tunanin wannan lokaci. Wannan lokaci in ya kai, imma Asiedu Nketia ne wo, Haruna Iddrisu ne wo, Ato Forson ne o, Julius Debrah ne o, Okudzeto Ablakwa ne o, wane ne o, wane ne o.
Na.
Cikin NPP kuma, in ma Bawumia ne, Kennedy Agyapong, Kwabena Agyapong, Agric Bryan Acheampong and this former education minister Adutwum.
Adutwum.
Kowa NPP zai kawo, hands down ya beat ɗan NDC na.
Haka abin yake.
Ai aiki ne, ko ba haka ba? Da ka zo aikin da ka yi da shi za a compare. Malam Fari, in muna magana har ila wa yau, she ka ji wai zuwan NPP, NDC cikin wata 9 kenan. Cikin wata 9 nan, mu duba abubuwan da suka yi mana cikin wata 9 nan, a duba kuɗin da suka karɓi. Malam Fari, ana magana batun an rage, an rage, an rage wani abu.
Kudin mai.
Kudin mai aka rage shi, aka yi ƙarin me kuma?
Cedi ƙarfi.
Shi aka yi ƙarin me kuma?
Me kuma aka kara?
Eh, da aka rage kuɗin mai, eh, da aka rage kuɗin mai, kuɗin light so nawa aka ƙara? Kuɗin ruwa so nawa aka ƙara? Cikin wata 9 da muke, kuɗin ruwa kawai so nawa aka ƙara? Ko ba haka ba? Kuɗin mai da suka rage, an sun kuma ƙara ko ba su ƙara ba? Dan shi Ghanaians za su duba kuncin rayuwar da suka ɗauki Ghana suka je suka saka. Yau in ana magana, she ka ji wai wata 9, wata 9, wata 9 nan, presidency kuɗi nawa suka yanka suka te da shi wajen? Mai NDC zai iya ɗauki ya nuna maka. NPP ko da ba komi, zuwa NPP first year mu cikin abin ga cikin zuwa wata 9 ga, muna da free education da muke gwada ma mutane. In ƙarya ne, Ghanaians na ji na. Muna da abin da muke nuna ma mutane, gashi nan. NDC wata 9 ga da su gwada ma mutane kamar ga abin da suka kawo ƙasar nan, ba shi.
Sun launch abubuwa da yawa.
Kamar wani irin abu?
Ga the Big Push an launch.
The Big Push?
Eh, an launch ko?
Da big na yake?
Ana yi.
Big Push kuɗin ƙasa ne da ke aje ake ɗauka a yi aiki. Big Push nan da suke faɗin nan, ba shi aka ɗauki wo da a taimaka hanyar Nsawam nan a yi ba.
Free SHS ma.
Ina zuwa.
Kudin kasa aka ɗauki.
Ina zuwa. She ba shi ji in na ce kuɗin ƙasa, free SHS she ba shi, yanzu aka zo da shi. Big Push nan da ake faɗin nan ba, lokacin nan batun hanyar da za a yi, ana hanya tun da ko ba a yi? Wani gwamnati ya zo bai yi hanya ba?
Ai dama ana zuwa school.
Ana zuwa school, amma free ne, free ne da ake zuwa school, free ne, ana biya. Dan shi ka compare shi bai yi ba, ka iya ka ɗauki lemu ka zo ka auna da kwai, bai yi.
Ba kai kai bi.
Ba ka ɗaukar lemu ka daidaita shi da kwai.
To.
Ba ɗaya ba ne. Big Push batun hanya ne, cire hanya, an cire kuɗi za a yi hanya da shi. Wannan kuɗin yana ajiye tun da ko ni Alhaji sai aka bani shugabancin ƙasa, wannan tsari yana nan ajiye. Kuɗin ƙasa ne aka ɗauki ake yi da shi. Da can free education she ba shi, uwaye muka je muna biya shi. Wani gwamnati ya ce na ɗauke muku wannan nauyi. Dan shi batun da muke yi kenan yau, alal misali, kowa NPP zai kawo zai win ne, because NDC sun tun fail kasan. Ba ni ke faɗi ba, journalistin su da kansu su ke faɗi. Kowa ya san wani kaman Captain Smart, faɗan da ya yi ba NDC. Wani magana ne bai faɗi kan NDC yau? Akwai su da dama. Yau in kai magana ma, woshe a kama ka a kulle. In kai magana a kama ka a kulle. Media su nawa aka kama ƙasar nan? Social media su nawa aka kama? NPP nawa aka kama? Da shi wanga da aka ce muna kamar kowa aka kawo NPP, abin ga NDC ya win. Master, ba sauƙi ba ne. Mu NPP, in ma kowa NDC da su kawo, we are ready to fight him to win power for the NPP. Ba yanda za a yi ko John Mahama da ke kai yau ga, ya kuma ce ya komo, ya komo ya gani kowa NPP za mu kawo mun kada Mun taba cin shi mana.
John Mahama da ya ci ku da 1.7. Mana ku bai kai 1.7.
Mun taba cin shi lokacin da shi ke yana kan kujera wo. Yana kan kujera yayi wannan faduwan nan, amma da Allah yake Karimu Rahim, ya kuma komo, Allah ya kuma bashi wannan. Shi John Mahama ya cin nan, ya taba shugabancin kasan ne, ya taba president ne. Bawumia bai yi president ba. John Mahama president ne. Na Nadu ya mai wannan kayi. She komo ya zo ya kada Bawumia. Kare ne in ya ciji mutum, ka gane ko? In kare ya ciji mutum, Wannan ba news ba ne, amma mutum ya ciji kare gidan ga ku ne first person da za ku gwada. Inda ce kaman Bawumia ne sitting president ya mai wannan kayi, za a ce kaman ya yi kayin da bai taba yi ba. One, ya yi shugabancin ƙasa, ya fara tun ƙasa har inda ya zo ya kai, amma yana kan kujeran nan. Nana Addo da bai taba shugabancin ƙasa ba ya zo ya mai wannan kayin nan, wannan bai zama na abin kunya ba as a sitting president?
No.
Da ka fara tun assemblyman, ka zo ka fail, Ghanaians su ja kunninka haka na she ka komo kai da vice president da shi bai yi president ba, ka zo ka win, winning da ka winning na, ka ɗauki wannan ka duba kamar no, Ghanaians na so in zo in gyara kuskure na da na yi farko da suka ja kunni na.
No. No.
Ciki muke nan, ciki muke nan. Pricing fuel da muke faɗi, da fuel ya je sama kafin NPP ya sauka, ya sauko ƙasa inda yau yake ga 14 point something, ya zo ƙasa ya kai wannan. Ah, president da an vote an baka cikin 8 months, 9 months, ka yi ƙarin light nawa? After wannan ka kuma zo ka ɗauko wani haraji ka zo ka ɗora muna kan fuel, wo dumsor levy. Yau Malam Fari, in kana da bank accounts da kake sa dollar.
Dumsor levy sun gwada muna abin da ya sa suka kawo. Suka ce da kawo ne saboda wuta ya tsaya, wutan kuma ya tsaya.
Wa ya kawo tax bai gwada abin da ya sa ya kawo ba?
Wani tax ana kawo a ce muna an yi haka da shi, amma ba mu gani. Ce muna An karɓi, ana kawo a ce muna an yi haka da shi, amma ba mu ga abin da ake yi da shi.
Ana yi da shi ko ba yi da shi? Ƙari nawa suka muna kan wuta da suka zo cikin wata 9 nan? So nawa suka muna ƙari? Yanzu hakan ga manyan wuta, energy minister da abin ga PURC suna zamne, ana son a zo a muna ƙari kuma 200, 230%, ruwa 280%. 230 nan, in kana sayan light yau in 200 ne, in wannan 230 nan ya zo ya karu, light nawa da aka sai? Za ka sai shi 630 cedi. Ruwa in kana sayan 200, da aka sai ruwa 680 cedi. Ka ce min da wanga wani kowa da kawo ya zo ya win election. Mu dai mun faɗi muku, in kun ji tausayin ƙasar nan, ku ji tausayin ƙasar nan. Malam Fari, duba abin al'ajabi, ni da kuɗi na wannan aka kawo e-levy, ka ce e-levy bai da kyau, ka kawo muna dumsor levy, muna kan wannan muna kuka. A waye gari sai ka kawo wani tax kuma ka zo ka ɗora. Yau in ka na da dollar accounts, ka yi je kai aikin ka, da ka yi transaction, ka ɗauki kuɗin ka, ka je ka sa cikin accounts, dollar accounts ka, in ka je ka cire $100,000, ya kamata gwamnati ya cire $5,000 cikin kuɗinka. Tun da aka yi ƙasar nan, ka taba jin irin wanga mulkin kama karya? Ka taba ji? Wannan kai ka ce kamar e-levy zalunci ne o, bet tax zalunci ne. Duk abin da kake ma Ghanaians da wanga da ka zo ka win muna, da ka zo ka win election kuma, haba. Ko don magana da ka faɗi muna, ka ce muna kaman Ghanaians are short memory na, kana dubin kaman wannan ganan nan ke ga lokacin nan, wannan maganan da ka yi nan ce ba free education. Yau matasa an yi karatu, kowa ya san left and right shi, an san abin da ake ciki. Duba in kana abin ga the whole West African ga yau, in an kama wani daga America, in kasan shi suka ce ba su son shi, wa a kawo shi Ghana, a kawo shi Ghana.
Laifi ne.
Laifi ne, Malam Fari. Me yasa kasan shi ba su karɓe shi ba? Kasan shi su karɓe shi mana. Me yasa suka ce ba su karɓan shi? Kai zaka karɓe shi? In ka tuna, ya taba yi first time mun shiga motre, ko ba haka ba?
Ka ce me?
Repeat one, repeat mana.
Malam Fari, in na yi kuskure she ka tuna ma Ghanaians, amma ai magana da nake faɗi haka nan ne, yana nan ko ba shi nan? Eh, in na yi kuskure cikin sunan she ka correct.
No.
Kan TV menene aikin ku?
Kowa ya san ma ya san magana.
A'a, Kan TV menene aikin ku? Mutum ya yi kuskure ku gyara. Ni ban da girman kai da zan yi gaddama da kai. Ni ba mai girman kai ba ne.
Haka. No, ba Ba kuskure kai.
Ban sani ba. A'a, ban sani ba.
Yanda
Dan shi in na faɗi ma, ko da baki na ban faɗi shi daidai ba.
Jimana, Jimana, ba kuskure ba, batun kuskure ba, yadda ka present abin nan shi wa dariya.
Kai da ka sani she ka correct na. Ya taba yi cikin ƙasar nan.
Ah, Wanga yawan dariya.
Ko ba haka ba? Da ya yi cikin, ya kamata da aje da shi parliament ne, parliament su yadda ba da san kuskure nan nawa kenan ba.
Ya yau da kama wani daga American dan Nigeria, in ma ya je ya yi kissa, ko ba haka ba?
Na.
Ya je ya yi kasuwancin mugayen ƙwayoyi, ko bai da takarda, she Nigeria ya ce bai karɓan shi, she mu Gana mu karɓe shi.
Gitmo, Gitmo 3 kenan. Gitmo 3.
She mu Gana za mu karɓi. Haba, wani irin ƙasa muke ga? Ba abin da zai taimaka ba ƙasan ba ne. Da wanga da aka zamna nan ga ka ce muna kaman da wannan da ku win election. Sauran ku 3 years some months, in kun ɗauki ku yi ma Ghanaians abin da ya sa aka vote aka ba ku, ku zo ƙasa, ku ji maganan da Ghanaians ke faɗi, maganan da opposition ke faɗi, because baka iya kai mulki in baka da strong opposition. Mu namu ne mu gwada muku hakkinmu ne. Dokan ƙasa ya ba da hanya, ko cikin musulunci ma daidai ne. In ɗan uwanka na abin da ba daidai ba, ka falkar da shi ya duba ya gyara, ko ba haka ba?
Haka ne.
Mu namu hakki ne mu gwada muku wayannan tafiyan da kuke yi nan bai da kyau, ku duba ku gyara. In ganan yayi sauƙi, mu duka muka ji sauƙi, ko ba haka ba? In ganan na cikin kuncin rayuwa, mu duka ke ciki.
Haka.
In kare zai kwanta ba, Malam Fari, ka lura da kare sosai, in zai kwanta yana zagaya su uku.
Tukun ya kwanta.
Tukun ya kwanta.
Na'am.
Yau maganan da nake yi, da yawa na kiwon karnuka amma hankalin su bai te ba. Ka gane ko?
Don me yasa yake zagaya su?
Ehe, kaga zagayen na farko da yake yi, yana cewa, "Wo Allah, na roƙe ka, ka bar ƙasa na kwanciyar hankali ya zo."
Ya ka gane ya ka
In ya kewaya na farko, she kewaya na biyu, bayan ƙasa na, bari gari na, garin da nake, mu samu kwanciyar hankali.
Kai ka put interpretation ka kai.
Tambayi manyan mutane da suka san abin ga ya ma zan kai dai, bari in ƙare cikin wanga magana. In kana so mu je wannan side ba, da can da ban baka magani ka use ba, wani ya ce maka kamar ina da magani, baka yadda, ko ba haka ba?
Ne, Haka ne.
Amma da ka use ka ga yanne yake, ai gashi kana faɗi. Dan shi ilimi ba Ubangiji da bai wanda yake ma mutane.
Gaskiya.
In ya ƙare na biyu, bayan gari na, she yayi na uku, ya ce, "Allah, na roƙe ka, ko da ba komi, ina zan kwantan gade, ka bar in samu kwanciyar hankali." Ka san kare wani dabba ne da in yana tafiya kowa na jifan shi, bai da kwanciyar hankali. Dan shi ya kamata shi ya dinga addu'a Allah ba shi kwanciyar hankali. Shi yasa in zai kwanta she yayi addu'a, "Bari ƙasa na kwanciyar hankali ya zo, bari gari na kwanciyar hankali."
Na Alaka na alaka Na alakan wannan da magana da muke yi.
Eh. Alakan shi ne ba mu NPP namu ne mu gwada mu shugaban kasa yayi abin da kasan nan za mu samu kwanciyar hankali, saukin rayuwa. Abin da yasa Ghanaians aka vote aka bashi kenan. Yawan bakin da ya zo ya yi, in ya zo ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza na ko alaman ƙarfi na ga mai kiba, bismillah, an baka.
All right.
I gana mu samu sauƙi. Yau manyan mu, umomin mu da suka vote suka ba NDC, kowa abin alfaharin shi ne ya ga NDC ya yi abin ƙwarai da gobe zai iya tsaya ya yi kamfe ya ba NDC, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kana dubin in ya fuck up yanzu hakan ga masuro da ke zaune.
Wannan word ne.
In ya kasa, in ya kasa, masuro da ke zaune zai samu ƙarfin zuciya ya iya tsaya tsayin daka ya yi kamfe.
Na.
Dai zo ya tsaya ne ya yi, amma shi da kanshi ya san kaman government shi nan ya fail. Amma in yayi abin ƙwarai, yayi abin ƙwarai, kasan da mu ci amfani.
Okay, all right. Good morning. I'm Eben from Kwabenya. So soon, the former president, Nana Addo, has forgotten himself. He gave Ghanaians a bad governance. Mr. Former President, I think it's too early for you to even talk about President JDM's government, 'cause he wouldn't give us bad one as you did. Greetings to TDC boss Courage Makafui Nunne Pepu and Mr. Akwesi Mensah of PSC Tema Shipyard. Eben Kinan from Kwabenya. Alasan Sise from Zenu. Well, good morning to everyone. Look at those who are going to demonstrate because they feel the government is abusing power and political harassment. What they should know is that even today, what I can assure them is that anyone who will misbehave or act unlawfully or irresponsibly will come after him or her. If they really believe that They have been harassed. The courtrooms are still at where they are or where they left them when they were in power. They should just go there and spare our ears or spare us the noise. My warm regards to Honorable Joe T and Honorable KT Morton, MCA of Kpone Katamanso. NPP, kuna plan ku je demonstration yau?
Yau za mu yi demonstration. Eh, ba muna plan ba ne, mun tun gama komi, yau za mu yi.
Against what?
Wani lokaci?
Eh, yau gano an tun fara ma ni.
An
Saboda gidan nan ne, inda wani TV station ne duka da na cancel na tafi.
Ah, okay.
Amma saboda masu sauraron mu, kamar yadda na saba faɗi, ina tafiya cikin gari, wata mata ta aza kaya ta gaishe ni, na amsa zani, sai ta ce, "Bra, ba ka sani ba, ni na san ka." Ina cewa, "Kin san ni o bai na TV?" Na ce, "Gaskiya ne, kin san ni." Tana talla ne o, wallahi in ta gama aikinta duka tana zamne tana jina, ya min ciwo ban tambaya sunanta ba.
Sunanta ba da ka ga.
Ka gane ko?
Da ka gaisa.
Ta aje kayanta.
Wai.
She in ta ƙara jin mu tukuna ta tashi talla.
ta tashi ta je Talla.
Ka gane ko? Dan shi in kana da irin wa'anga mutane, bai kamata kai da yi ganin daman ka ba.
Inda kike duka wai bai tambaye sunanki ba, inda kike muna gaida ke.
Ka gane ko? Akwai wasu hajiyoyi kuma cikin kasuwan Nima, yau ga ko me suke yi, she sun zamna sun ji, kamar Hajiya Safiya, su Hajiya Libaba, su Hajiya Maryam.
Mun gode.
Duka kuma manya-manya ne cikin NDC.
Mun gode.
Ka gane ko?
Na'am.
In ba su ji mu yau gaba ba, ina da su je, she sun ji mu sun kare tukuna su tashi.
Na.
Dan shi in kana da ire-iren wa'yanga mutane, kaka bar wo party ya ci maka kai sosai. Ya kamata ka zo ka ba su hakkinsu. Ai ba kamar mun fi kowa ilimi ko kyau ko iya magana ba ne suke bata lokacin suna jin mu, amma cikin zattutukan mu akwai wani magana guda biyu da za mu yi, su ma su ɗauki su ci amfanin shi. Saboda shi ne ban te ba tukun. Dan shi nafta nan gano zan je enjoy demonstration nan ne. Mastro na tambaya na wo me yasa muke yi. Gaskiya ne, abin da yasa muke yi ba shi cikin topic mu, amma tun da ka tambaya, kan me yasa muke yi, muna yi ne kan kame kamen da kuke ma mutane unnecessary.
Ah, okay.
Ka gane ko?
Yeah, it's okay.
Maka In fara maka lissafi.
It's okay, it's okay. No, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
In fara maka lissafi wai na kuka kakkama, abin da suka yi yasa kuka kama su, the base of abin da yasa kuka kama su.
Oh, it's okay, okay. It's okay, it's okay, it's okay, It's okay,
Kun akwai wai na kuka ce muna kaman akwai ran da muka zo nan ga, me yake da suna, kuke batun wowun tumi.
Malam Fari, it's okay, it's okay.
It's okay, ba kai ka tambaya ba, kai ka tambaya.
It's okay, It's okay, it's okay.
Ya kamata koro ma jama'a, mutanen da ke zamne suke jin mu.
It's okay.
Yau NPP za su yi demonstration ne. Abin da yasa za mu yi demonstration, NDC John Dramani Mahama, abin da suke tafiyar da kasan nan ba kyau. Yan jarida in yayi magana a zo a kama shi, TikTok yayi magana a kama shi. Ba haka ake tafiyar da kasan nan ba. Dan NPP in dai yayi magana kuskure cikin gwamnati, in ya faɗi a zo a kama shi. Ka gane ko? Wani kamar Adenta Kumi, Adenta Kumi, maganan da ya faɗi, me ya faɗi? Mutum ne da ya rubuta takarda, ya petition, ya ɗauki ya je ya ba gwamnati, ya ce gwamnati, abin ga case in ga da ka cire wane da wane, gashi sun je sun gamu wani waje suna meeting. Ya bari yi magana na kai dai bai zuwa ko ina yaya. Yanzu yi shiru ne.
Ka samu time ka ya.
Ah, na samu time na ya kai ne hosta ne, bari yi magana na mana.
Bare yi magana.
Bari yi magana na mana. Ko wanga magana kuma yana damun ka ne.
Bare yi magana ka zo.
Bai zo ko ina.
Bai zuwa ko ina ne wani irin magana? Bai zuwa ko ina, kai dai yi magana na mana. Ya yake damun ka? Kaga halin sun nan ko girman kan nan kenan sun fara. Ku ne ka ku bar girman kai. Ina magana ka bi ka dame ni, bai zuwa ko ina, bai ne mene menene. Wai ke jin nan kafi su sanin abin da muke faɗi ne. Da zaka zamna nan ga ka ce bai zuwa ko ina. Akwai ina zai te. Akwai masu ji. Wanda ke son gaskiya duka ya san maganan da nake faɗi. Kan batun Chief Justice, don baka iya kafi da Chief Justice just like that, ka form committee. Kwamitin da ka form nan, su da lawyers wannan suka kawo petition, aka je aka gamu wani waje ana ɗaukan shawara. She wani ya gani ya rubuta wasika ya kawo maka, ya ce shugaban kasa, ga mutane kaza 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 fa, mu duba da kyau kasu zo su kunyatar da kai. Malam Farin, wani ya ce gyara kayan ka, sauke mu raba ni, ka aza kaya ya karkace. She wani ya ce a malam, gyara kayan ka, faɗa ne. Kan wanga magana da samarin nan yayi, cikin dare asuba aka je aka attacking shi, aka je aka kama shi, har cikin matan shi ya bata. Muna cikin ƙasan nan, yaya ne? Wani laifi gani su muka muku?
Wan wai gaya ma wai salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
The NPP man should know that a water does not flow down through a forest without bringing up a tree.
I really don't know.
Wai ya ma'anan shi?
Baka ƙara sunan ka kai ba, ya kuri ƙara sunan ka kai.
Kara Sunan kan ya so ka gwada mana ma'anan magana.
All right,
Wanga katon magana dai da oh, da ka ban na kare batun demonstration mun ga ko.
Well, Wannan is not part of our topic.
Okay, in 30 seconds.
Ba kai ka kawo ba.
Bari ya ƙare. But in 30 seconds.
Dan shi kan ire-iren wayannan abubuwa, in ka tuna batun koke abin ga scandal da ya zo airport ga da Reverend Ntim Fordjour ya je ya yi magana, aka je aka attacking shi. Akwai wani yaro daga Niman ga ko Mamobi, aha, Zaruk Muhammad Faruk, mai lakabi Zaruk. Ranar na yi magana nan ga kace wedding da ya yi su bai gyara ba, amma kaza na taka ɗa ne bai kashewa. Wo ya rubuta "Rest well grandma, rest well." Aka zo aka kama shi, an kama, an kama, an kama, har shekaran jiyan ga Moses Abo yana gida. Aka zo, in ka ga video na, aka zo ana tuma fencing shi. Ya security Ghana, ku da kuke riƙe da security, zaka je neman wani, ka je kana hawan fence? Malam Fari, in bai sani ba.
Shi yayi abin da ya kamace a hau fence shi a shiga gidan shi, ana yi ya.
To in bai yi ba fa?
Normal. Wannan helicopter ma in ya zo a sauko da mutane.
Yawa, sauko ba shi leta kaman kana buƙata.
Babu da helicopter, shi sa mun bi wa.
Nana Addo ya sai helicopter ya ba polisai, ba taba yi Ghana ba. Nana Addo ne first person da yayi wani.
Bai da yawa, shi sa ana neman.
To kaka ce muna ba wani. Nana Addo ya sai wani ya ba polisan Ghana, ba shugaban kasan da ya taba sai she Nana Addo ya sai helicopter ya ba polisan Ghana. Aka je suka je suka tuma.
Ban ce ba mu da helicopter ba. Ba bi ma'ana, as at the time that was UC one, maybe ba helicopter, so ya kamace su.
Dan shi mulkin kama karya NDC nan kenan da muke faɗin nan. Ya za kuna neman mutum kun san shi, tunda kun san gidan shi, ya za ku je kuna jump fence shi? Dan suka shiga kasa abin da ya kawo su. Wai mun zo neman Abronye, mun zo neman Abronye. Ya ce Abronye ba gidan ga yake ba. Wai eh, intel ya gwada mana kaman ka ɓoye shi gidan ga. Ya ce ni ban ɓoye kowa ba, je ka bubbude ɗakunan ka. Aka shiga ɗakunan shi duka aka yi yawo. Saboda Allah, in ba don ganiya sun vote sun baku ba, ba ƙarfin mulkin da aka baku kenan kuke firgita mutane da shi kasa ba. Abin ga ADC Bawumia, shi da Bawumia sun je Kumasi lokacin wani akwasi da ya hakan ga, suka je suka kara ɗakin shi, suka shiga gidan suka kara ɗakin shi. Me ke tafiya ƙasar nan? Ghanaians, an vote an baku ne ku zo ku gyara muna economy. NPP kuka ce kaman ba mu gyara ba, mun bata ƙasar. Ina muka bata, ku zo ku gyara. Ba batun kame kame ba ne. Wannan ya yi laifi kuka kama shi, ku jailin shi. Wannan ya ci kuɗin ƙasa, mun har gobe muna tsaye tsayin daka, tunda kuɗin ƙasan nan ne. Abin ga kuɗin mu duka ne. Mutum guda bai dace tara ya ba iyalin shi ba, a kama shi a kulle a ƙwace kuɗin. Amma ana firgita mutane cikin ƙasar nan. Saboda shine, Malam Fari, yau muke demonstration. In ya so duniya duka kowa ya ga NDC John Dramani Mahama da muka fito da abin ga no ya gudu ya je abin ga UN Assembly na ya gudu Gana, ba shi nan, ba shi Gana, ya gudu, ba shi Gana.
Malam Fari, Malam Fari ya min
Ya gudu ko dai da ba dai tafiyan shi.
Na dai tafiyan shi ya kai ana wanga magana zanga-zanga. Duba abin ga abin, ya sunan mutanen ga da suka yi demonstration da kake batun sun ga?
Fix the country.
Fix the country, har leaders in NDC nan wasu na ciki suka join na.
Su wane ne leaders?
Abin ga su Ralph nan ma.
Ralph Ralph ba leader NDC ba.
Ralph ne, kowa ya san Ralph. Ji Malam Fari.
Ralph is an activist.
Malam Fari.
He's not an NDC.
Kowa ya san Ralph kaman
He is an
yana support NDC.
Activist.
Aikin da yake yi kenan, amma kowa ya san kamar Ralph
Ya back, ya back John Mahama as a candidate. He's not an NDC person.
Yana support NDC kenan, ya support John Mahama.
Oh.
Amma kaga ko shi cikin tafiyan John Mahama ga ya ga wani waje ya karkace, ba shi ba su suka fito waje shekaran jiyan gaba duka na ciki, ya bar John Mahama ya gudu ya ti. In ba ka ba ai date bai kai ba ya wuce ya ti. Date shi bai kai ba ya wuce ya ti.
Ba ciao, ba shi ciki.
Malam Fari ya min daɗi because ya sa ka dariya kaɗan da safin ka.
To kuka ya kamata mu yi ne.
Because
Eh, Malam Fari, muka zo mun zanna nan ga kuka ya kamata mu yi.
Dala bare ba.
Why are you doing this?
Eh, haka nawa ka mini mana, kaga yana da
Minima.
Da za ka kaka tanka shi, yi magana.
Kai ka ce kamar-
No, yi maganan ka.
Malam Fari, abinda Alhaji Sawai zai faɗi nan kamar za su je demonstration, sai ya catalog ya maganan gan nan. It take clearly kamar ba these people, they are empty. They are just empty.
Kai dai zage mu.
Oh, Saman ka yi magana, ba yi magana ba ne shuru ma. In dai abin da za ku Eh, abin da za ku yi
Ai, ba zagi ba ne. Ka ce muna empty, ka zage mu kenan.
Oh.
Amma inda ni ne, Malam Fari ya ce mini a'a.
Ka san Wai abin da za su je su yi demonstration ke ga, in dai wanga magana ne, then it is empty.
Kai dai zage mu. Zage mu, mun gode.
Malam Fari, under President Nana Akufo-Addo, eh, da NDC lose kan power, people like John Jinapor an bi shi.
Yawa ka ba. Me kake so ka?
People like John Jinapor an bi shi.
No.
People like E.T. Mensah.
An bi shi aka mai me?
Aka je gidan shi.
Aka ja karɓi kayan.
Kayan shi.
But that's not what he's saying.
What I'm saying is that
He's talking about when the suka fito suka criticize government. Kamar na Abronye.
What I'm saying is that Nana Komna Bobi ansa ya zo da kan studio shi.
Ya gaya wani magana.
Yayi batun kaman ba first lady na da ta akwai wani su lands daga abin ga sunan shi.
Eh, kariya, kariya.
Ina zuwa.
Kariya.
Ina zuwa.
Ba gaskiya ba.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. An zo Rambo aka da aka zo gashi, aka wurga cikin pick up to Nima police station.
Shi aka sa shi ciki one month.
Ina zuwa.
Aka sa shi remand one month.
Oh, you see, you see, let me finish. Let me finish.
No, you see, the problem I always have with you, da yake magana, I ask him questions.
Yes.
He didn't say, "Let me finish, let me finish." Try, when I ask you the question, answer the question, let's move on.
Yes, aka kama shi, aka je aka sa shi, aka belin shi. Koku Anyidoho magana yayi, an kama shi, aka shi biya na.
Aka sa shi one week, sarka one week.
When they arrested you, more than 1 hour, 2 hours is the arrest.
Kaga, the issue we are talking about here is ka doki ba wanda ya ce abin da Abronye ya zamna ya ga nan daidai ne. It was wrong. But ba dokan to another wrong a correct abin da ya yi.
Ka san
Ka je ka detain shi. Fira Abronye nan ma yanzu haka, even Felix Ofosu Kwakye, who is the government spokesperson, ya fito ya zo ya criticize the way and manner the judge handled the matter. Yes.
That's That's rule of law.
So that's the point we are No.
Democracy. That's democracy.
That's the point we are making. Kaga ba, when it happens like that, everybody can put his or own, his or own, or sorry, his or her own interpretation to it. Kaga ni magana na. Kowa ya dibiya bayanin da shi yake so kai. Wani ya ce, "Oh, maybe shugaban kasa ke baya ya tura ya ji IGP ya je na yi wannan."
Even under Akufo-Addo, Even under Akufo-Addo, even his own minister of national security, ya criticize court yayi.
Ka gane magana.
Kamar da koyan da court ke kullum idan my FC nan, people are not happy. It's a threat to the national security. Ko ba kana bane? Even the national security minister and Akufo-Addo, so what
That's not a criticism of the court.
It's about what?
That mutane na cewa unanimous FC, people are not happy. It's not, doesn't mean that they are criticizing the judgment of the court. One ga court na ya tsaya kan wani doka. Ya take wani judge ya take wani decision. And we've heard for the very first time, I'm hearing key NDC figures. Even though Abronye ya zamna magana da ya yi na ya against su ne.
So
Aka je, ina zuwa, IGP ya je ya doke shi. But they are criticizing what the IGP, yadda IGP da court suka handle.
So when the interior minister says that the ruling of the court, people are men are saying that it's a threat to the national security now. Is it not the same judgment by the court?
Chairman, you see, we keep going back. We are talking about things that are happening today, and I keep na so cite na cite maka example of your own party people who are saying it is bad.
What I'm saying is like
But you are still going back to go and say, young NPP lokacin su ai. Didn't you promise Ghanaians a better Ghana?
What I'm saying,
Didn't you promise to fix all of this mess?
What I'm saying is like
It is happening under your government, and you are saying that you go and bring what?
Abubuwan da yake faɗi wanga, it is not against the law.
Come on.
When it is against the law, I don't
Hey.
What is not against the law?
Ah, abin da za su yi demonstration ga, me aka yi ne against the law za su yi su yi demonstration ga?
Abinda Martin Kpebu ya fito waje ya yi magana.
Ka taka hakkin mutum Ghana ga, hakkin mutum na magana. Mutum ya yi magana no sha zuwa doke shi. It's not against the law.
So in the education
That's why they are calling it abuse of power.
Sai na wurin ba yanzu if they an yi abin da bai da kyau nan, what will you have to do?
What do you do?
You cannot go to court.
Court nan kullum suke cin magana ne daidai. I'm citing an example for you.
Is that what saying?
You are not listening to me. I'm citing an example.
No, is that what you're saying?
Na cite my example kaman ba. Your own communication wanda ke is it information minister? Information minister na government ka Da kanshi ya ce yadda court ya yanka hukunci kan maganan wrong ne.
Ya yi hukuncin nan.
Ka san kamar
You are telling me a je court ba court aka je, court je yanka hukunci ne.
magana. Bamako ya fito waje ya yi magana.
Ina zuwa.
Ya fito waje ya yi magana.
Ina zuwa, dala dala, bari magana ni da shi, tsakani da shi.
Sai mu zama kuri.
Court ka ce a te ko ba haka ba?
Yes.
Sai na ce maka zaman ka nan kana represent NDC ne.
That's okay.
Gwamnatin NDC wanda ke yi ma gwamnatin ku magana, wai court na ya karya hukunci, ya hukunci na ya lankwashe shi. So are you telling me they should go back to the court if they have any grievance?
Why is it that this woman keep on going to court? Keep on going to court.
Who? Who?
Yes, woman organizer, yes, to being CJ.
That's not what we are talking We are not talking about the CJ.
Batun CJ ake yi ko batun demonstration da za
No, what I'm saying is that If you are not okay with the rule of law, Malafari, Malafari, Yankuri, Yankuri, Yankuri.
We are not talking about CJ. We are not talking about the CJ.
If you are not okay with the any rule of law,
Even the CJ is not happy with anya da aka bi aka fi da ita. She's not happy.
Kuma ka san
Kuma ba before that ta je da maganganu court da zai ta dibiya injunction aka to she was not happy.
Ta je ECOWAS ECOWAS court
She's still not happy.
Ta je ECOWAS court bai aiki ba, Malafari, Malafari, to be honest with you.
Batun
We are not talking about the CJ.
Anytime, anytime aka rule, aka ba the verdict daga court, any citizen have a right to criticize.
We are not talking about the CJ. Now
Ko ba ka da money. That is where the angle Felix is coming from. That is where the angle Felix is coming
But you see, platform da Felix ya zamna kai da Suyini, one of the key members in your party, suka zamna kai suka yi criticism suna, they were not there as individuals, as Suhini. As Felix was on that platform as government spokesperson. Shi yasa na ce ra'ayin shi, ra'ayin Flagstaff House kenan. I'm even helping you because you see, I'm helping you. I'm giving you the clues.
No.
Don't drag. Listen, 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 listen.
No.
Don't go back. When you go back, you are dragging the NDC into it.
You see,
because your own, I'm telling you, your own government. Nazua, Nazua. I'm telling you, your own government has even criticized it. So this is one abu ne da kai da ka use ka defend the party ka kaman ku ba ku yi ra'ayi da su ba.
Malam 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 Fari,
But it's like you are defending you are defending it even though your own government has criticized it.
Malam Fari, Malam Fari. Na yin baka wani video suna biyu ka buga.
No.
Which Felix is telling NPP that come back.
No.
What is happening to Abronye? NPP have done worse more than that.
But he went ahead.
Ina zuwa.
I've heard that. I've seen it.
The videos is there.
Na ce maka.
Way worse.
You are not getting me. But that's not the point we are making. That's not the point we are making. If you go back and tell me sun yi worse, so what are we doing as a country? So we keep voting and changing for you to come and repeat what the NPP did.
But what did we do?
That's what you are doing right now.
What do we do?
I'm saying that. Listen, I'm saying that. Listen, listen. I'm saying that. The fact that Felix Ofosu Kwakye ya zo ya ce NPP sun yi worse.
And the videos are there.
He didn't end there o. Felix Ofosu Kwakye ya use that as the basis ne to make a point. Kama even though NPP sun yi worse, mu lokacin mu, as a government spokesperson, I'm sitting here and I'm also not happy with the way and manner the judge went about with the case, and I'm criticizing it. So you as an NDC communicator, I'm telling you that this story ga tashi, don't let us go back and bring what happened and justify what is happening today, because your own government spokesperson, who is the official spokesperson for your government, ya criticizes you. So what's your position?
So okay, now, let me understand you.
Yes.
You can go Felix as a person.
Yeah, there's no Felix as a person.
Ina zuwa, ina zuwa.
You sit zaman ka nan, there is no Chairman Maestro as a person here. You are representing the NDC. Kai wakilin NDC.
I'm for NPP.
Ko me ka gaya nan, ka zamna nan ka gaya. Kai waki dai maybe by the da ka yi maganan ka, shi ka ce wan ba batun party ba ne.
Very well.
Ni opinion na ne.
Very well.
Felix Ofosu Kwakye on the platform was representing the NDC and the government.
Did he say So did he say that what is saying?
Eh.
Because video nake da shi nan Ghana, the two videos I have here now, it is not saying that the officially this is what is coming from communication, government communication. Because anytime I about communication now, Felix signed this government communication.
Wana ba ku communication.
Yes.
Da yanda da ku yi magana.
Oh, but do you think that party will just speak like that? But it's not for me.
Party is for everybody.
Ba su magana da ra'ayin kansu.
You understand me? Because you cannot just come and say anything. When it comes, party will disassociate for you.
I'm really shocked. Come on.
What I'm saying is about What I'm saying is about
You are telling me your position is different from that of the government spokesperson.
What I'm saying that I've been the government zai faɗi. Everything na faɗi nan ga duka. It is official.
Fa su suka ce in ka zo ka yi reference ka ce an taba yi shi sa one ma there's nothing.
What I'm saying is that kaman ba what you are saying kaman ba Felix ya zo ya faɗi kaman ba the judgment da aka yi na akwai kuskure na based on
In his capacity as the government spokesperson. It is like John Mahama going to US right now. Shi je ya yi wani magana. Ya yi magana na ya kare. Shi ka zo ka ce min kaman he said the thing in his capacity as John Mahama, not the president. Who is John Mahama? He's the president of Ghana.
No, What,
He's the president. She na gaya maka. Shi dai shi John Mahama ya ce, wan ba batun Ghana ba ne. Personal opinion na. And the video you are going to play, or you are telling me you are making references to, Felix Ofosu Kwakye in that video didn't say anywhere kamar ni in my opinion. Ya yi gaya position shi ne as the government spokesperson.
You see,
So mu mun doke shi kamar that's the position of the government.
You see,
Judge na bai resign ba. Judge na ba ya resign. Ya resign. So if you are an NDC communicator, the government spokesperson is saying this and the judge has resigned, that should tell you that that's the position of the government.
You see.
Ka sa abin da ya je behind closed doors.
You see, Man Fari.
Yes.
Sometimes when the judge give a judgment, party or government will not ask the judge to do whatever they want to do.
I'm not, that body is saying that. But one day, but one day, guy will number.
You understand me? Kuma as a democracy, you may disagree with the legislature or executive or judiciary. Kuma kana bani. And there's an official position by the party saying that I've been the kaza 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 kaza. When Abronye was attacking the pastors and everything, and he's a regional chairman. Kona Korea. Abronye as a regional chairman for the party, everybody checking about they dissociate themselves from him.
Yes. So that's exactly what I'm talking about. Sun disassociate, sun disassociate kansu.
Ka understand ko?
Ba su son wani ya zamna, ba su son wani ya zamna ya ce position NPP ne.
Thank you, but it just come about what he's saying. He's saying is and his own capacity.
So you are Kai kake son ka disassociate NDC from maganar da Felix Ofosu
What I'm saying is about what I have the video here. What I have video here, Nakamba. No, you see, man, for you see, sometimes, ba, let us be clear. Oh, but you
Daman shi ya
Yi magana kaka tanka.
don't rush, don't rush. Is muna wani abu intellectual analysis ya fi kai koyo abu.
Ina koyo, amma ba irin nakan ga da kake ta yi.
Malam Fari.
Ban baga kan bayan ga.
Malam Fari, Malam Fari, kagan you see gate mo nawa, gate 13, gate 13. In the Felix today, is that what she na video? I wanted even to send you the video because I know anytime at all wanga magana ya taso na. I have it, but some na send ma ko ba send ma bani. I still have it with me here.
Nami, Nami.
About the Abronye issue now. Ina the video biyu yayi aka yi kai ga abin former Parker Wilson.
You see,
Parker was asking on that issue.
You are totally misunderstanding the point.
But you do not even understand what doing.
Who says I do? I do.
Intellectual.
You are trying to like ka equalize.
Oh, but so what they are do, what they are going to do there is not equalization.
It's happening. That's exactly what you are trying Equalize.
Is it not what equalization?
What?
What they are doing?
What?
What they are going to do today?
How is that equalization? And attack hacking, so that's just demonstration. How is that equalization?
These people.
So were you doing equalization when you were doing demonstration during your time? What were you equalizing? We are talking about kuna hana mutane magana.
So,
Mutum ya yi magana, sha ja doke shi. Mutum ya yi magana, sha doke shi. One of these instance, an kama Abronye, aka je da shi, aka ajiye shi, aka ajiye shi, aka ajiye fiye da lokaci da ya kamace a ajiye shi.
Anti comedy.
Su duka haka aka musu. Ba batun kamun na ke ba, you are not getting the point. Ba batun kamun na ke ba, ana batun in ka kama mai shi, akwai ka'idodin kamu. In ka kama mai shi, bai kamaci ya wuce 48 hours yana riƙe da kai ba. Wai ko mai shi ma ya yi kashi ne, wai ko criminal.
That's very true.
Ka karya nake yi.
That's law.
She ka kama mutum, she ka doki doka, ka jujjuya shi, kai dabara saboda ka sa mai shi sarka nan, ka ja kunne shi. That's what we are talking about.
So
Don yau Abronye ne, Ni mai yawan magana ga ni mai yawan na zuwa ni mai yawan magana ga Gobe ya zo kaina.
Kai na ba, amma bari wanga kan comedy. Bari
And I know that And I know that in ya zo kaina gobe, in ya zo kaina gobe, you will not be happy.
No, baby. No, hold on, hold on,
Kamar Malam Fari na zamne nan don yayi magana, wani bai ji daɗin magana da na yi ba, sha ja doke ni. Kamin a gano kamar magana da na yi ma ba kuskure, an sa ni wurin fiye da yadda ya kamace a sa ni. So the point we are making is that ba wanda ya ce wani ya yi magana da bai da kyau ka a kama shi. We were in this country. Kevin Taylor ya zo ya wuce free, ba wanda ya mai wani abu.
But he was sent to court.
Ba wanda ya mai wani abu.
But he was sent to court.
Ba wanda shi maganin magana na kenan, ba wanda ya mai wani abu.
But he was sent to court.
Na ce ba wani shi an ma issue arrest warrant kan shi.
Malam Fari.
But he was sent to court.
Amma samu hankuri. An issue arrest warrant kan shi, amma an ba shi dama ya aka ba shi security suka protect shi, ya je court, ya kuma ya zo ya zamna kan radio, ya zo ya faɗi ofin shi, ya tashi ya wuce.
But what is the outcome?
Muka yi wanga magana ba ku son ku ja.
What is the
Oh, ya zama aiba mun yi har.
What is the outcome of the court?
Wani outcome? Wani court?
The
The same court da suka rule case in Abronye, your party people are saying that su yi kuskure. What's the guarantee that na Kevin Taylor ba kuskure suka yi ba? Come in, yankuri.
Kaga kamar Batun kame kamen ga da muke, Fanti Comedy live video yake yi kan TikTok.
That's the truth.
She wani ya zo kai yayi magana, maganan matan nan bai yi daidai ba. She ya ce kamar, "Madam, withdraw maganan da kika yin nan kan platform na." She ta ce to ta janye maganan. Ba haka kuke yi ba? Ko ba haka ba?
Amma amma it doesn't end there.
Ina zuwa.
It doesn't end there. In ka buɗe platform ka allow wasu mutane ko ya zo kai yana magana.
Ji, Malam Fari.
The consequence nan ne shine ba ka control ba ka control maganan da wani zai yi.
Ina zuwa Me
That's the reason why bai kamaci ma ka buɗe wani ya zo yana magana ba.
Ai ka san Ghana wai freedom of speech, but after speech no freedom. Shine na Abron abin ga me yake da suna Fanti Comedy. Fanti Comedy ya buɗe platform shi, wata ta zo ta yi maganan da ba daidai ba, she ya ce kamar ta janye maganan, she ta janye. After wannan ya yi su kuma platform ya fito waje, ya zo ya roki duniya duka maganan da matan nan ta yi a yafe mai.
Ya fito waje, ya zo ya
Duk da shi she aka kama shi.
Ba a doka bai jin a yafe min, sha yafe ma.
Eh, jimana, jimana.
Ya kamaci a bi da kai process. Ya so court, kaje court, court ya ci maganan kai ga.
Bari in gwada maka batun da nake faɗi kenan. Shi aka zo da shi court. Da aka zo da shi court nan, shi court ya ce wa a tsaye da shi, ya ba da date. Date nan ya kai 9 o'clock da safe, mun kai court, court wo ya tashi. The same man who resigned yesterday.
Ya kuka kai court 9 don me?
9 da safe.
Eh, ya kuka kai court ne?
Polisai za su zo da kai mana.
Court na court na ya tashi a tsini.
Ai ba kai za ka kawo mai shi ba. Ba kai za ka zo da shi ba, polisai za su kawo. Polisai suka san time da ake tashi. 9 o'clock mu kai court, ya fara cewa kamar mu zo abin ga da muka zo ce ya remand shi, ya sa date mu zo Friday.
Na.
Friday 9 o'clock muna kaiwa court, wo ya tashi court 9 o'clock da safe. Dan shi ya kamata a koma da samarin nan ya je kwana ciki har zuwa ran Atani. The same wannan jajin na.
Chama ya san Felix Ofosu Kwakye recount harrowing experiences the NDC endured under the NPP administration. Whatever it is, even if the NPP administration killed someone during the NDC, during when the NDC was in opposition, it doesn't warrant the NDC to repeat the same things. We say we want to move forward as a country. That's why Ghanaians gave you 1.7 million, gave you over an overwhelming majority in parliament so that you can change some of these wrongs.
And these are
We did not. You are not changing anything. You are doing worse things.
Oh, Why you
Yeah, you are doing worse things. No, on the arrest of people, mutane da suke magana a ja, you are doing worse.
Obi Man, are you happy with the comment I'm making?
You are doing worse.
Are you
Fine, lokacin NPP an kama Bobie, an kama Bobie, but ba wanda ya je ajiye Bobie yana sarƙa 2 weeks, yana sarƙa 2, ba wanda ya yi wannan.
But it's because The fidelity of the Of the case.
Yana sarƙa 3 weeks. Fidelity of what? Who is the IGP that nan zage shi ya warrant a kama mutum a ji a sa shi cikin Black Maria? What kind of country are we building?
Oh, man, for kaji maganganu da abu
Me yayi?
Ina magana ban kare ba ka shigo.
Ina zo, ina zo, ina zo, ina zo.
Ina magana ban kare ba.
Ina zo, sama hankuri, sama hankuri. I'm surprised you are saying this. Abronye ya yi wani magana ya fi na Kevin Taylor? Wani magana Abronye ya fi na Kevin Taylor?
Kevin is before the court.
Wani, oh, Abronye ba je da shi court ba.
Oh yes, and the
And what did the court do? That's the point we are making. That's what everybody is complaining about. What did the court do?
So yanzu akan ga You are not happy about the rule.
Kangaroo, kangaroo, kangaroo court zalla, kangaroo rulings.
Oh, but how can you say kangaroo?
I'm telling you the truth.
We are not in the
That is what they are doing.
Because Kevin ya je before the court o.
See, see.
And everyone was happy about the judgment.
Who is happy about what judgment? Kevin Taylor judgment.
I mean, the ruling was okay.
Whose judgment? Whose judgment? Kevin Taylor.
Oh yes, everybody was happy.
You as a Muslim, you as a Muslim, were you not happy when they arrested somebody who insulted the Quran, who insulted the chief imam? Were you not happy when they issued an arrest warrant for him to be arrested? And were you happy when he came and they released him? Somebody who insulted the Quran, who insulted your chief imam, somebody who sits abroad and incites people, incites tribes against tribes. You were happy when the aka sake shi? You were happy?
Sometimes,
I asked a straightforward question. Give me a straightforward answer.
I'm coming, I'm coming.
You are happy, yes or no?
You were happy. Were you happy?
The work of the court. Me and you are not lawyers. Come from that court.
Who cares about their work? It is that same work that da aka yi kan da ya zama abroad ya dai da aka yi. We've heard your party people coming out to say bai dace ba. Na Kevin Taylor ne da ya dace.
Oh, but you see, sometimes ba man for in dai ka doki judgment nan ka duba every judge.
Ba komi cikin judgment, ba komi, ba komi ciki.
Ba wani ni yana ban mamaki ma da yau kai zo ka zamna nan ga duba.
Kevin Taylor.
Ba wannan bai zargi judgment nan ba. Abin ga Martin Kpebu wa yake magana?
Firan ni da shi, firan ni.
Ni ke magana bai kai kan shi ba, ka bari ya shigo nan.
Ka zo Kuma ya shigo, haka muke firan sama.
Yare ana sawa ba da bari.
Mu yi firan galamsey mu ya so mu tashi, but firan gane ni ya zo, me, I have a particular interest in it. Firan batun wani ya yi magana an ji an kama shi, kar wani ya yi magana kawai ba magana da ba yi ba lokacin Akufo-Addo. Ban ce ba kama mutane ba, an kama mutane, but not in this manner. A kama mutum a ji a ajiye shi, ana show mai where the power lie. Yau ya zama IGP kuma na kama mutum wai don an yi maganan shi. Ghana IGP ya kama mutum wai don an yi maganan shi, ya je sa shi yana je wurin shi yana gan kamar ya samu power. That's the abuse of power we are talking about.
Dampare ya fi.
Zaman kanga wani cikin NDC ma ya ce bai rayi da kai, kai wani magana ba za ku shiga cikin contest ba, ka maybe wanda kai ka fite idon ka kaman kana support shi, ka zo kai wani magana, wani na nan don an bashi power ya zo ya kama kai je kulle ka. That's what we are talking about. We don't want those things to be happening in this country.
Me, Malam Fari, me, Me, my position.
Yeah. Ba mu son wannan abu ya happen.
When it comes to anything da wani zai cuci wani, I don't agree with that. Ni na believe in rule of law. Kuma in any NDC political contest, I believe in the wills of the people.
Exactly, that's the point I want you to Come on, you see, or you already you made Kai ka ban matan ga drag because Kai ka ban drag because I was drawing your attention to the fact that key members of your party su da kansu sun ce yadda court ne ya handle case na was wrong, and ba sun gaya maganan nan ba ne ba su da dalili ko ba su da dalili ko uzuri ba.
people speak, they speak. I don't take any stand. I don't take any stand. I don't take any stand.
Sun yi magana nan ne kan ka'idodi da doka da ke cikin kundin tsarin mulkin kasa. Shi yasa in ko in judge ya yanke hukunci, ya karya hukunci ko ya lankwashe hukunci, mu kuma mun san dokan, mun san kaman aikin da court ya yi bai yi shi daidai ba. Just like you were calling the Chief Justice the women organizer of the NPP. On what grounds were you calling her the women's organizer of the NPP?
Oh, there are two, she's two.
And you are saying Kevin Taylor da an kama shi, court ya sake shi, wannan court ya yi aiki.
No, but
You did you ever agree in any of the judgments the court ya bayar when you were in opposition?
Oh no, why not?
You see politicians.
Why not?
Today they are by the judgments.
Why not? No,
That same court, this court, you when your party was in opposition, you never trusted in any of, you never had trust in any of the judgments of the court.
judgment guda Guda kada ne ni bayyana da su ba.
One ciki.
Na website na.
Na website.
Wallahi.
That's Supreme Court verdict ka yarda da shi.
Na ce na website
Wai guda kawai. Supreme Court verdict ka yarda da shi.
Na website.
Eh, jima na ina tambayan ka, Supreme Court verdict ka yarda.
That's what I have a problem with. Only Na website na
Supreme Court verdict ka yarda da shi. Sa ka yarda kaman 2020 kun lose election na ne, kun je court ne, ba ku da evidence, ba ku da komai.
Haka chairman su ya
Baka ce guda kawai kake da shi.
My problem I have with them.
So you didn't have any problem with the Supreme Court verdict in 2020?
Yeah, because Because ka ce kaman ma.
You didn't have any problem with it.
Only the website.
So you didn't have problem with the verdict. So you believe that 2020 you lost the election and you went to court and wasted our time.
According to court.
But the other one there, not according to court.
The birth cert is not court.
You see, You see.
According to court.
Shi ji bari bari ga ke so kan mu fira galamsey, ya hankuri.
Yeah, for that one, court,
Dan shi maganar da muke faɗi ne.
Okay, so batun galamsey.
No, bari wai.
Batun da muke faɗi ne yau, demonstration da za mu yi, take hakkin bil'adama da ake yi cikin ƙasar nan, muke son mu fito da shi waje. Ghanaians, limamai na musulunci, limamai na coci, masu faɗa aji a cikin ƙasar nan, manyan ƙasashen da ke ƙasar nan, kowa ya ji mulkin His Excellency John Dramani Mahama, NDC regime, yadda suke tafiyar da ƙasar nan. Malam Fari, da ba Mastro na zamne nan ga yana kuwa ne ba, yin abin ga da za mu yi ku zai taimaka ma ku bari investors su shigo da kuɗin su ƙasan nan. Don ƙasa kana cikin wanga, wa dai ɗauko kuɗin shi daga ƙasan waje wo dai zo ya buɗe aiki cikin ƙasan ka?
Wannan ne.
Ba wannan zai kawo. Mu muna son ci gaban Ghana ne. Yau in wani ya zo ya buɗe company, zai ɗauki mutane 100, wani ya ɗauki 20, wani ya ɗauki 50. Ghanaians za a ɗauki. Amma abin da ke tafiyan gaba waƙa ko ba mu yi magana ba, duniya duka ana ji, duniya duka ana ji. Dan shi wanga da za mu yi da kake zamne nan ga kake ce muna empty na, za mu yi ne mu taimaka ma gwamnatin ku. Dan muka fito muka yi kara, gobe in wani na Japan nan da shugaban kasa ya je ya nemo ma'aikata ya kawo nan, in dai ya zo ma ya san kamar in ya zo, in shugaban kasan nan ya yi kuskure, opposition, 'yan adawa sun tashi su yi kuwa a bani hakki na. Amma kana zamne nan ga kana ce muna wo empty, abin da muke yi nan empty ne. Mu dai mun san abin da muke yi nan zai taimaka ma ƙasar nan ne.
Wani ya wani ya raise concern about the F word that you use. So ya kamaci ka withdraw The way ya ka
Wanne? Da na ce kaman in suka fuck up nan.
Ya kuma gaya.
Ah, wannan nake so in sani.
Yes.
Oh, ai, oh, me shi ya min adalci da kai magana no she na gyara, ko ba haka ba?
Na shi na so ya fito kai da kanka.
Dan shi mai gida ba wa kaman zagi ne ko wani abu, kai ne kila ba ka fahimci ba.
Me shi ya send message da me shi ya send.
Yadda ka ɗauke shi nan, iya hankuri, ba haka nan ba ne, ko ba shi kenan ba. Ni ban da girman kai, kuma in kana zaune kana magana, dole mutum ne mai kuskure. Ni ba masuli ba ne, na iya yin kuskure. Na yi kuskure ka faɗa min, ni ban ga dama ya kamata in gyara.
One way, Mr. Host, you are reversing the show to assume past stories. But when the NDC, where did I do that? Maybe you are not watching. Where did I do that? I didn't. But I've never gone back to assume anything in the past to justify what we are talking about here. I am rather appealing to him not to do that. Yeah, I'm rather appealing to him that please watch and be sure about what you are saying. Wait, Mr. Host, you are reversing the show to assume past stories. But when the NDC man does same, you condemn it. What's that called? I'm not sure I did anything like that. Yeah, I'm not sure. I was asking him about the Supreme Court petition. He made a point. Kamamba. Lokacin NPP duka, he had only one issue with judgment the Supreme Court ya bayar. Wanda ka ce na me? Na birth cert. Shi na shi ya je baya je doko ya kawo. Shi ni ma na je baya, ni ma da ma bai je baya sosai ba. Don birth cert ya zo after. No, ya zo after Supreme Court verdict. Shi na je baya na ce mai kaman ka ce one issue kake da, because as an NDC person ne, na san kowane NDC supporter had issue with the judgment that was given in 2020 presidential petition. Shi na je na tambaye shi wannan nan yana da problem da shi, ya ki bani answer. Shi yasa ba ni na je baya ba, yan kuri ni. That's one thing I don't even do here. I don't go back to kaga na je baya, shi me shi da je baya, shi ni ma je baya jin kawo wani abu gwada mai. I don't like us to always go back because, see, the idea of this 1.7 million and the supreme leadership, so to say, that we've given the President John Dramani Mahama, the overwhelming majority in parliament, is such that the president should be able to take certain decisions that in the past, saboda yanda kusan mulki yayi tight nan da ba ya doki nan a yi ya doki yau, because yau inda aka declare state of emergency, parliament, you don't even need the support of the, inda aka ma je ka kafa wani doka, dokan da dai ban a hana aikin galamsey yanzu ga ba ka need wani support wani opposition da maybe da su politicize abin, su yi propaganda da shi.
Ba lokacin Akufo-Addo, it was difficult for him. Shekaran jiya ga da NDC za su kawo D-levy, sun ya sun kawo abin haka yi kamar ba yi komi ba. But e-levy, we all saw how the government then struggled to introduce e-levy. Mu gaya ma juna gaskiya. So just like aka iya aka implement D-levy cikin gaggawa ba tare da wani obstacles ba, we don't want any excuse about galamsey. Declare state of emergency, declare it.
That will be the last resort.
Because Ba wani, okay, that will be the last resort.
According to the
So what prevented you from also waiting for Akufo-Addo to take the last resort? But you were insisting he declared the state of emergency.
Did he say so? Did he say so?
Who?
President Akufo-Addo. He promised he's going to put his presidency online.
Didn't he?
To end.
Didn't he?
Oh, but 2024.
No, didn't he?
There's no action on any galamsey.
No, wait, Wait, I'm coming. Didn't he?
What did he do?
Well, we saw the NPP lost so many seats in Galamsey area.
Because he lost the fight.
He lost the fight.
Yes. So now, President Mahama is engagement with the media.
But 2 weeks in kuna ya wuce. You told us in 2 weeks you end Galamsey.
Oh, who says so? Oh, man, you see, man, for this is a very serious program. Oh. This is a very serious program.
You mean I'm not serious? You don't know about it?
No, 2 weeks we will end Galamsey.
Okay, talk. I'll show you.
President Mahama.
I'll show you.
President Mahama. Ya meet media.
NDC, you promised us to end Galamsey in 2 weeks.
Malam Fari.
You don't know.
Malam Fari. Malam Fari. There's muna fira.
Hey.
Kace when the President Mahama speak today, is an authority on us as a party and as a government. President Mahama ya meet media encounter. Ya make it emphatically where he's going to make sure kamar ba the kind of powers that he has, it's not exhausted yet. The state of the, I mean, emergency now, that will be the last resort that they use. Kuma ya bar mun san kaman ba excavators aka seize duka inda aka kai su, people that are standing before trial, ya bar ko ya san this thing. So when the president
That will be the last resort because, but I mean, you didn't calculate very well when you were forcing Akufo-Addo all over the place.
You see, Madam, Madam Fari, from the horse's own mouth, the man himself, ya meet the media encounter, ya make emphatic statement.
Declare state of
Come on ba, the state of emergency now, zai declare now. Wannan zai be the last resort. Amma he is still going to make sure, come on ba, whatever he have is I mean,
But
so let's wait and see.
We should wait. As for Mahama, we should wait.
No, not that. But Mahama have never opened his mouth, Malam Fari. You are a media person.
To do what?
To say, kaman ba, when I come to power, I will declare state of emergency. Mahama.
Bai gaya ba.
Bai fadi ba. No any audio or video.
Your lands minister ya gaya.
Oh, you see, sometimes, Malam Fari, we are talking about the man himself.
Your lands minister ya gaya.
We are talking about the man himself.
Haruna Iddrisu.
You see,
Haruna Iddrisu, your education minister ya gaya. Sam George, your communication minister ya gaya.
Malam Fari, Malam Fari, with due respect.
Dafeamekpor, wani position yake hold? MPA ko shi ba shi ne?
No, it's not a minority chief whip.
MPA Okay, That's your majority chief whip.
Majority chief whip. Yes.
In parliament.
In parliament, yes.
He is in parliament.
Yes.
He's your majority chief whip.
Whip, yes.
Ya gaya.
What I'm saying is that kamba wanga ya gaya, wanga ya gaya. The most important thing today, as we see today, when you come to Galamsey fight, the man who have a say is number one gentleman, the commander in chief, President Mahama. He has some media encounter. Aka tambaye shi kan batun state of emergency na. Kuma yanzu aka ga Fix the Country su yi demonstration. They also calling for this declaring of the state of emergency in all the Galamsey areas. Ko na kariya. Sai ce kamar he want to use the powers that he have. Amma shi President Mahama, the last resort is going to declare the state of emergency.
When would that be?
But we are waiting for them old man to say it. Do you want me to sit down and say it? They have that kind of power. It's the man who says those. That's the last resort. So when the last resort comes, now I hope we are going to make sure that we resolve the Galamsey issue. That's my prayer and hope. Kuma akwai mutane da yawa, they are preparing to go to court.
Is it a political way? Akwai political way.
Okay, man Fari, you see, when the old man speak,
Akwai political, because cikin magana ka magana shi na ka bar ɓangare guda o. Sai shugaban kasa ya gwada muhimmancin gold da muke samu yau da Gold Board da aka kafa da yadda yake help economy da
Mutane kamar 4 million people and whatever.
There seem to be no political will.
No, you see-
Because that's me and my understanding of what the president said. It's not about ba kai lokacin ba. In an declare yau, in an declare yau, kuna tsoron kuka declare state of emergency yau, gold da ake samu, ake stock, Gold Board, ba ku samu, and it's going to affect the economy. That's why you are not declaring it.
You see another
That's why you are not munim kaye nimtie.
Mai ba, mai ba, mai ba.
Yeah.
Mai ba, mai ba.
Ah.
Malam Fari, kuma ko aka declare state of emergency, we still have them. You see, as at now, an samu military, police permanent base on that.
But now, duka, you see the reason why we disagree with you is that all of these things you are saying the NDC is doing to end galamsey. The Akufo-Addo did them. Akufo-Addo did them. Nothing happened.
No, what did you get any result?
Water, Blue Army, menene menene, duka an yi galam stop garinga. Nothing happened.
Kuma ka san kamar there's another commitment.
Na ce maka Nothing happened.
There's another commitment in that.
When you started seizing excavators, ma an zo an gaya mana excavators na wasu sun ɓace. The same thing happened at Akufo-Addo.
No, no. President Mahama ya list kamar
Where are the excavators da Anabisu ta ce muna ya ɓace? Where are they?
Ya ba da date ko.
No, I'm asking, where are the excavators da Anabisu ta ce ya I will not use his words because listen, listen, listen.
No, we are talking about the old man. The president, let's use the president's words. No, no,
Shi
Because maganan da kake ce shugaban kasa ya gaya na has nothing to do with what I'm saying right now.
Malam Fari.
I'm saying that measures da kuke put in place now, suna aka sake, sunan measures na aka sake. Mu ba Abba, na ce maka suna aka robust English language ne.
Robust. Robust. But robust more than before.
Robust.
Yes.
English language ne.
But
Are we seeing it on the ground?
What?
We are not.
Ah, do you read Sammy Gyamfi? What
I will not take what Sammy Gyamfi will say on Galamsey.
The kind of What?
No. Yanzu shine Galamsey chief. Yes, because shi ke sayan gold hannun yan galamsey. So sa ban dokan maganan shi. Da gaskiyan kenan o.
You are not being fair.
Wanga gaskiya, Malam Fari, kawai ni dan gaya ma. Na ce maka Sammy Gyamfi ba shine babban Gold Board ba.
Yes.
Gold Board nan suwa suke siyan gold wurin su? Bayan galamsey da small scale miners nan ke stock ke supply su gold ba. Ya yadda ya zo ya zamna ya criticize aikin su yau.
But it's not illegal, not illegal miners.
Bai. Shi na ce maka yanzu na magana ga he Sammy Gyamfi is even fighting against smugglers, those who are smuggling gold, because yana so ya encourage su suna kawo mai gold suna Allow me to learn, allow me to learn.
They are not buying from illegal miners. Because it is against the law.
You understand?
It's against the law.
Suna yana encourage su su kawo gold na su sayar mai saboda ya stock gold da yawa. The same person ya fito ya zo ya ce eh, aikin yan galamsin nan yana ya dole zo ya muna karya, ya ce muna kamar ruwan na idon shi ya fara clean.
No, he will not.
And the evidence is there. This morning on the newspaper review is there. Winneba yanzu haka muna magana ga inda suke samun ruwan shan su an shut it down because of turbidity level. And you are telling me wani ruwa yawa gani kusa kusa Winneba ga gashi.
Da ya faɗi na ya ba da source kamar Water Resource
But why is he not giving us example of rivers da ke kusa? Rivers da ke kusa.
Ah, but this is what is available for him.
Kaman Winneba nan gano.
This is what is available for him.
And I'm saying that mu kuma data da muke da shi as journalist na nuna karye yake yi.
Ah, but he was speaking before the Multimedia.
Na ce ba. Na ce ba multimedia.
Yes.
Shi yasa me?
They also cross check.
Multimedia sun cross check. Shi suka ce gaskiya ne.
Ah, Ah, he said it on their platform.
Ka san Ghana ga journalist da ya doki aikin galamsey yake tona asirin aiki yadda galamsey yake batawa shine Erastus.
Erastus. Yes.
Ka san maganar da yake gayawa?
Magana yake gawa.
You don't know. You don't know da ya ce yanzu aikin galamsey nan da batan ruwa da mahallin nan yayi worse. You don't know.
You see, once Sammy Gyamfi made this comment,
No, you are kai kana put now to scrutiny, and I'm also scrutinizing you. I'm saying that you don't know.
And he
Kai baka sani ba.
Magana da yin ga, it is on Joy News.
Eh. Ban ce ba wurin yake ba. But Joy News nan kuma da kansu journalists da su suke kashe kuɗi kan shi yake aiki, ya zo ya gaya muna kaman ruwan da ke ba ruwan mu, batawan ruwa da batawan forest nan yanzu ya fi farko. So na Erastus da na Sammy Gyamfi da shi da yan galamsey ke aiki, wani gidan doki?
You see, what he says so man Fari.
Ba gaske kenan.
You are not being fair to the guy.
Who, me?
Gold Board abin CEO.
Ah, I'm not being fair kaman me?
Wai shi da suke aiki kamar No, but he bought the
Shi da su ne.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Yes.
Cocoa Board ba su da cocoa farmers ke aiki ba. Ina zuwa. Yan Cocoa Board, ina zuwa, yan Cocoa Board sun yarda su fito su zo su criticize aikin cocoa farmers?
Well, in suna smuggle cocoa, suna zuwa da shi.
Samu hankuri, ka ce smuggling, na yi batun smuggling gold.
Yes.
Shi da kanshi yana son su bar smuggling, su zo suna bashi, shi kuma zo ya zama yana cin mutuncin su. Bai yi.
Bai yi.
Ka ci mutunci su, yanzu za su yi smuggling nan da yawa.
Na gode.
So Sammy Gyamfi bai yadda da yau zaman shi tunda aka ba Sammy Gyamfi position Gold Board, ka taba ga ya zamna ya criticize aikin galamsey? But when the NDC was in opposition, Sammy Gyamfi was one of the people who said that Akufo-Addo should declare state of emergency.
Bakin ruwan ma yake tafiya.
Yana zuwa ya zamna bakin ruwa yayi na zuwa, samu hankuri, nan sunan nan gidan gaskiya. Yana zuwa ya je sai bakin ruwa da podium shi, yana sai wurin yayi press conference a duk dore ruwan rivers na cikin bottle a zuwa aji. Why is he not doing that now to show us that the turbidity levels ya ji kasa?
Saboda shi ya je.
Ya je ya yi ya gani sun kawo mai gold. So if I tell you he is the galamsey chief, that's the meaning of what I'm saying.
That word is unfair.
Why is it? He's working with them.
No, but it's not the galamsey chief.
He is the chief executive officer Of galamsey.
of Gold Board. No, of Gold Board. It's unfair. You are not be fair to Sammy Gyamfi, my boss.
No, we want to push the government, for the government to understand that this issue about galamsey Report today fito kwanan ga masu kallo.
It's serious issue.
Muna tashi wai mu ci kontombire, wai mu ta cin ayoyo, mu ta cin abinci green green. To yanzu wasu wajaje Ghana, in ka ci abinci green leafy vegetables,
ka ci guba.
Wai ka ci guba kuma ka ci poison. To ni na san leafy vegetable ko shi kontombirin da nake sai Madina Market, na san Central Region ya fito ko Western Region ya fito ko inda ake yin wanga abu da ke bata su ya fito, ni na sani. So that's the level of seriousness. We cannot say that during Akufo-Addo's time mun tilasta mai ya declare state of emergency. Yau dai an bai mai magana ba. No. Whatever existed at that time, they ya warrant the call by the opposition kaman a declare state of emergency. Armah Kofi Buah is still there, assuming without admitting kaman John Mahama ba shi ya gaya ba.
Very well.
But the one who said mu declare state of emergency is now the lands minister. Shi galamsey na shi ke duban kai, shi ya kamace ya duba kai a bari. That's the minister the last ya zo ya zama na press conference yake kuka. Shi ana zuwa shi aka ajiye shi kan wannan aiki na hana aikin galamsey. Is he advising the president kaman a declare state of emergency? Because the president does not act on his own sunan shi yana depending kan information da ministers suke bashi.
The ministers That's very
And I'm saying that almost all of these ministers, when you were in opposition, called for the declaration of state of emergency. So what are they telling the president today differently?
Ah, so the old man is saying that looking at the fight today, it's quite better than before.
In 30 seconds, shika shika shika.
You understand me? It's quite better. But I hope, inshallah, zuwa gaba, the old man ya bar ko ya san cewa kamar even our one this thing, Haruna Iddrisu went to the Molidi, he still make that commitment. Kamar a taimaka president a fight galamsey because of ruwa, forest and everything. And people, you see, kamar yadda ka faɗi, we don't want to be going back.
Nah.
Kamar when these people are leaving power and balances still where people should go to forest and go and mine and everything.
Wani ya tambayi question, na ba shi answer.
You understand me?
Abdul Basit Muhammad, are you a moderator or a debater? I am a moderator, a debater, a panelist, whatever you can call it. Whatever. That's how we do the show here. Chairman kuka gaya mai kai da kai.
So clearly, clearly, I still believe.
That's how we do it. Here we don't allow it to slide. We say it as it is. Wani sa'idin na yi shiru su yi magana su tashi ti. Wani sa'idin if I have to set the record straight, I have to set it straight. Sometimes, depending on where you stand, bai maka daɗi. Ba gaskiyar da ke ciki kenan. Ba abin da za ka yi shi ne ka zagi kaina. Yi magana.
So
Gaskiya ne, because abin da ke tafiya ne yanzu hakan ga 30 seconds ka ya wuce mana.
30 seconds, Clearly,
Ana ta test maka maganganun da za ka faɗi kawai.
our viewers and then from the Communication Bureau, people are not happy calling Sammy Gyamfi Galamsey chief. Seriously.
Shi is a abin ga chief executive officer of Gold Board. Seriously, wallahi. You can see, You can see seriously from here that they're not happy calling Galamsey chief.
Okay, my friend sent another message. Ah, he is.
No. The name comes is the chief executive officer of Gold Board, but it's not Galamsey chief.
But he's no.
Oh, you can see the
Sama, Wannan opinion ka ne. You cannot, you see oh.
No, we call it Galamsey.
Ji magana na mana, ji magana na.
They say they are not happy.
No, ji ma no, Sama, no, ba batun Akufa.
Kai wani suna ne baka kira Kai zaman kan ga wajen.
Ba ba batun Akufo da muke ba.
Gidan ga
Ni na ce ba. Ni na ba shi wannan suna.
Da naka ra'ayi.
In bai son a kira shi, ina son ya fito ya zo ya condemn aikin da suke yi. Suke sayar mai gold.
No, but you say Galamsey.
No, wanga opinion ka ne.
30 seconds ka ya wuce.
Kaga ba. Na baka one hour. Ka ce baka ra'ayi da ni. Ni kuma na samu one hour dai magana. Gobe ma na yi.
So it's okay to call him
Kana ji ni magana, ji magana na. Gobe na yi babban magana kan shi, Sammy Gyamfi.
But you are not fair to him.
Why?
By calling Galamsey chief.
So when Sammy Gyamfi went and stood by the river and showed us ga yanda turbidity level of river yake, ya je ce su NDC ko zo power in 2 weeks kun ku end galamsey. Has he been fair to us?
So that's why you call him Galamsey chief.
He is the chief now because lokacin ma da shi yake opposition, shi ba Gold Board. Yanzu akwai Gold Board. Gold Board kuma mun san waɗanda suke aiki da su. They buy the gold from the galamseyers, small scale miners and other mining companies. So shi ke aiki da su direct.
So
In akwai wanda dai ya musu nasiya su bari, Sammy Gyamfi ne. Inda yana zamane bai musu nasiya, don ban ji shi ya yi musu nasiya ba. Ran da dan ga Sammy Gyamfi ya je ya yi press conference, ya zama na sai ya cikin ruwa, masu galamsey ku bari ruwan mu ne wanga ya yi dodora na withdraw wannan.
So you still calling Galamsey chief?
Ah, he's the chief. He's their chief. Doesn't he buy gold from them?
Making him a chief.
Ah, ban ce yana yin galamsey ba.
Tashin tafi.
Ban ce yana yin galamsey ba.
In bai son yi magana ne, tashin tafi, ko ba haka ba? In bar maka lokacin ka yi magana.
Muje, muje, muje.
Maganan ka an bar ka kayin kuwawo, kayi surutu wo, dan magana kaɗan da zan yi. Ido ka yayi ja kan Sammy Gyamfi.
Kada muje, muje.
Sammy Gyamfi kenan, duba yana hankalin ka ya tashi.
Muje.
Wani suna ne kai zaman kan gaba ka kira Akufo-Addo gidan gaba?
Ni na kira su suna.
Kai. Har mugun dattijo ka kira shi gidan Kai.
Oh, muje, muje, muje. Yi magana.
Yau Sammy Gyamfi dai an ce mai galamsey abin ga kin hankalinku ya tashi. Sammy Gyamfi bai kai kan John Mahama ba ma.
Ban ce ke na ce shi chief.
Eh. Chief of Galamsey.
Chief ba shi ne chief executive
Hankalinka ya tashi.
Gold Board.
Bayan galamsey suka fito waje suke ce muna kama wai pricing da suke sayarwa, Gold Board da ya zo ya rage pricing su ba.
Shi suke sayar su ba.
Wani ya faɗi.
So I'm just saying that.
In yana sayan galamsey, abin ga gold hannun yan galamsey, wane ne babban yan galamsey? Malam Fari, in don tani ne ma, batun galamsey, in don tani Alhaji Saiwa ne, da ni na yi shiru ban da maganan faɗi. Yana da ciwo wa ƙasan nan ya ce muna, "I'll use AI to stop galamsey." John Dramani Mahama ya use AI. Akufo-Addo, stop galamsey now. Ko John Mahama ya yi wannan magana da aka zamana ka firgita mu, menene menene, ba shi ya faɗi ba, John Mahama ya faɗi wani. Yau dai a bashi time don shine autan duniya. Auta ya zo, ai ka san auta dai cikin iya auta ana lallashin shi, balle haɗin ya kasance yana da sunan mahaifinku, shin nan gida ba mai taɓa shi, shine John Mahama. Galamsey, galamsey.
0553683010, 0553683010. Na manta muna da Muna da Abun kyauta.
Eh, bari su yi magana. nasu ma.
Muna da Alhaji Saiwa wai na da magani, maganin maza da dai ba maza biyar, first five callers, maza biyar ya ba ku. Kai da ka ci shi ka zo ka karɓi, yana wurina. 0553 683010, kai ka kira ka tufa albarkacin baki.
Dan shi yau ana batun galamsey, maganan bakin ku ake faɗi wo. Maganganun da kuka faɗi jiya shi aka ɗauki ake tambayan ku.
Yeah, wake kan layi, ya hankuri. Wa alaikas salam, sunanka da inda kake?
Yau sunana insha Allah.
Insha Allah, ina jinka.
Ina kiran daga kasuwa.
Ina jinka insha Allah.
To Malam Fari, yau ke ka haja program na wo.
Haka ne.
Program na yau ke ka haja program na too much.
Haka yake.
Ya kamata ka bar brother nan, brother mu NDC da ke wurin nan, ka bar yayi magana.
Ko.
First program da kai, Alhaji Sawa ya yi magana fine, ya magana ya kare. Ce Maestro da ya shiga cikin magana, wasu sai kika karɓi magana nan duka. Ba ka bari yi magana, ya yi magana, shi ke maka yi. Ya kamata ka bari yi magana kamar yadda ka bara Sawa ya yi magana. Ka bar shi mai yi magana, mu mu ji yadda ke muna kwatancin magana, mu mu understand. Amma sai wani magana kana so ka bari yi magana ya kare.
Ba Ba insha Allah, insha Allah, ba gaskiya, ba gaskiya bane. Please, when the caller is on and I start talking, you take him out, take him out, take him out. I beg you. Ba gaskiya bane. Please. It's not true kaman Alhaji sai wana magana ban shiga ciki, ina shiga ciki. Ce maybe bai maka daɗi ba ne. It is normal. There are days da Alhaji Shewa kuma ke shan nashi. 053. Ok, kai ma ka kira ka tufa albarkaci ba. Ya hankuri, wake kan layi?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunan ka da inda kake kira.
Ta, ina Baina TV ke ga.
Eh, Baina TV. Yi magana, muna jin ka.
To. Sunana Abdulrazak, ina call from St. Peter.
Ina jin ka.
Na'am, to ina gaida dan waye duka da ke wuri.
Suna amsawa.
Ina gaida Maestro, muna gaida Alhaji Sewa, Allah ya kare shi.
Amin, amin.
Muna garin ga aka ce muna kamar na ka samu ya ka samu power. One week an stop muna galamsey. To yau mulki ya zo hannun mu. Yau 8 months, 9 months down the line, yanzu ma abin ya yi waste. Ya samu dai ana magana jama'a, don Allah. In abu ya taba ka, sai da ka yi hankuri ya taba ka. Amma gaskiya ai muna alkyau na ka zo one week, wani kuma 2 weeks an stop galamsey. Shekarun da aka je ruwan nan ya yi waste. Wallahi, ya sa a duba muna a gyara muna ruwan nan. Ma su ina je sai ka. Dan wanka na da za a amma don Allah ki ka sani da gaskiya. Kaji.
Naji, na mun gode. Wannan wai Malam yuwa NPP kawai.
Wai Abdulrazak.
Abdulrazak ko? Eh, Abdulrazak, akwai kyautan ka nan, maganin maza, zo ka karɓi. Wai Malam, you are NPP kawai. Appreciate what the president is doing. Did you question the other guy like that? Stop being biased. If there is one person on TV who criticized Akufo-Addo so well and even got threats from national security, nan ni an threat har aka kai ya taba ya aka kai aka send aka ba mai daki na. So you can call me whatever you want to call me. Ya hankuri, ke kan layi?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaik salam, sunan ki da inda kike kira.
Sunana Fati, ina call daga Madina ne.
Fati daga Madina. Fati.
Eh.
Fati dai maganin baki son wani ai.
Tana so. Tana iya.
Ba wannan Fati ba.
Wanga Fati dai ta use.
Ina jin ki.
Mata na use.
Ya kuri Baina TV ne, don Baina TV ne nake magana.
Ina jin ki, Hajiya Fati. Na'am. Eh, muna jin ki, magana.
Eh, ina so ina magana da Malam Fari ne.
Ina jin ki.
Eh, Malam Fari.
Na.
Ya wurin?
Alhamdulillah, jiya.
Malam Fari, gaskiya abin da kake yi bai muna daɗi. Wallahi bai muna daɗi. Da ina son batun ka sosai. Amma maganan ka na gwada kaman ka fito fili kana gwada kaman kai NPP ne, kuma kullum kana bayan NPP. Kaga maganan da sama mutumin nan ya faɗi gaskiya ne, amma ka katin shi don baka son gaskiya, kuma haka nan ne.
Na ji. Alright. Na ji.
Kowane lokaci kana attack ya
Ajiya, dan nan da she kike son batu nan. She haka nawa nike magana yake sukan NPP. Shi yasa kike son batuna. Abin da nake son ku yi ne ku yi haƙuri. Don gwamnati da ke ci da wanda ke opposition ba dai ba ne. In kana gwamnati kana ci, lokacin maganan ka ke tasowa. Kamar yadda lokacin Akufo-Addo she nike zama nan in yi jijiyan wuya na ya tashi, she ku kira na kuna yabo na, ina ƙoƙari, Malam Fari, more fire, more fire. Ina son yanzu in na zo na zamna ina magana, in dai suka nike yi, Yi hakuri. Cikin magananta wai she farko tana mi Tana son batuna.
Tana son batuna.
It means farko don na da videos. Wani rana na gidi gangan jin kawo videos da nike yi, zo in buga. Lokacin haka noyen NPP suka ce wai ni NDC.
Balle Ma'auni, balle kan ma'auni.
Eh, haka noyen NPP suka ce ni NDC ne lokacin, haka nan yake. Batun galamsin nan dai, NDC sun yi maganganu da yawa. Shi yasa ku yi hankuri, Allah ya ba ku hankuri. Ya hankuri, wa ke kan layi?
Salamu.
Wa alaik salam, alaika salam. Sunan ka da inda kake kira?
Sunan Muhammad daga Constitution Maestro.
Na, ina jin ka.
Sanu ku da aiki, Malam Fari.
Sannun ka dai.
A malam, ya yau ake mashin ka haka?
Normal.
Malam, ka tabbata wannan last, kamar last 3 years ni daga mun taba yi wannan fada. Na ce kai NDC ne, doka na baya NDC.
Ah, to.
Amma shi ban gane kamar gaskiya magana kake faɗi ba. Amma yau wanda mun ke juya da na ga yau kuma kana baya NPP.
Eh, baga yau yan NDC wani NPP ne.
Kana Eh, gaskiya aikin nan kenan. Amma kuma brother na Maestro ya fi yanzu su ta samu hankuri magana da kyau. Don na bayan shi fa, brother na ne. Salamu alaikum.
One way, good morning, Mr. Host. Just allow the man to speak. If you want to debate him, we don't bring them here to come and speak. We bring them here to discuss. And discussion and a debate ciki. So you should understand that. Yeah. Ya hankuri, wa ke kan layi?
Salamu alaikum.
Wa alaik salam, sunan ki da inda ke kira?
Sunana Hajiya Hadiza daga Dakuma.
Ina jin ki, Hajiya.
Eh, Malam Fari, san da kokari, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, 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 amin.
Mu yan zango, fefen zango, ba mu son gaskiya. Ba mu son gaskiya, shi yasa ba haka daidai ka samu bakin jini, amma kai dai ci gaba da gaskiyanka.
Na gode, na gode.
In mutum na NDC ba, ko me ka faɗi, ko me ka faɗi duka gaskiya ne. Mu dai muka vote ma NDC ma. Mun dai yan zangon dai muka vote ma NDC, amma yan zangon kana batu gaskiya sai a ce wai kana bi NPP wai. Amma kai dai Allah ya saka maka da alheri.
Na gode.
Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Amin.
Bai na TV, Allah ya bari mu fahimta politics sosai sosai.
Mun gode.
Muna fahimta politics sosai. Ni yanzu na gane politics yadda yake duka, na gane gaskiyan shi.
Haka ne.
Ba abu gaskiya ya zo a faɗi, NDC, NPP duka mu duka gudan ne.
Mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi. One way, good morning, Malam Fari and your viewers. The NDC Muslims will always defend anything against Muslim or Islam if it was coming from their own, whether the person is a Christian or Muslim. But if it comes from the NPP, they will act as if it is the end of the world. That is why Maestro is trying to defend Kevin Taylor at all cost. This is coming from our Muhammad. See, my point is that ba kai ka tashi ka doki makamai ka bi Owusu Bempah, ka ce wai Owusu Bempah ya je ya yi wani magana kan Chief Imam, ba ka agree da shi ba. Shi bai zagi mu addinin Musulunci ba, magana ya yi. Amma the same person na wani na zamna wai don yana support NDC, shi ya yi maganan shi, ya kawo Kur'ani, ya kawo the same Chief Imam na ya sa, amma ya zo garin gaba mu ga musulmai mun tashi mun je kan shi haka nan ba. Gayo kana batun Kevin Taylor na kuma shi ka samu musulmai nan no ana support shi. So I do agree with this texter who said this. Ni dai nin gani shi dai maybe a ce min, Malam Fari, bari dandalin fita kai in bari. Amma maganan nan inda in alif ne na ce alif, ban ce e. Inda maganan ke aje wurin dan ajiye shi. Mu lokacin Akufo-Addo, shi na wani program nan muna kiran shi Ra'ayin Dan Kasa. Ina ya na yi program na kare mai gidan munga ana ya kira shi lokacin shi ba bai hana ni yi ba, na yi. Lokacin kuma ne ku da kuke kira yau kace lokacin kuna jin daɗi nan, lokacin ku she kuke mara min baya. Ni da Boniface haka muke.
Ya doke ni kaman ɗa saboda yanda nike program nan nike sukan NPP tsakani da shi.
Ya zare.
Yaran shi suna kira kan program da kullun nan su ce min ni NDC ne. Aka abin yake. Shi sa ku samu hankuri. Magana da nike gaya wan yana da ciwon ji, amma tambayi kanka, gaskiya ne ko ba gaskiya? Gaskiya ne. Sammy Gyamfi shine chief executive officer na Gold Board. Gaskiya ne. Gold Board wurin suwa suke sin gold su? Wurin yan galamsin gano suke si. Sammy Gyamfi ya yadda yau ya zo ya saya ya yi press conference, ya dibi ruwan da yan galamsin da yake sai gold wurin su suke bata wannan, ya ce suna bata ruwa, su bar aikin su. Bai yi. Jiya Sammy Gyamfi ya ce a declare state of emergency. Ya gaya, ya gaya. Jiya an ce kaman wai ana yin galamsey bayan gidan Okyenhene Akufo-Addo.
Wannan ma
Aka ina zuwa, ina zuwa. Aka declare Okyeman as the headquarters of galamsey. Did it happen or it didn't happen? It happened. Bakin su Sammy Gyamfin gano ama Kofi Bon gano muke ji. Yau the same people nan, the same person da ya wanga maganganun nan, ya yadda yau shi Sammy Gyamfi ya yadda yau ya ce a declare state of emergency kan abin da yake ci amfani? Bai yadda. And that's where the danger is in this our politics. Maybe ajiya malam babana kana gida kana kallo na, hankalinka na maka kamar na zo na zamna ina yin bidding of somebody ne. Ba wanda ya sa ni wani aiki nan. Mu interest mu ne na Ghana, domin kamar ni da ke da kike kallo na, NDC da suka zo power, ba abin da zaki samu ciki. In dai kin ci amfani su, sai dai su yi wani shirye-shirye ko su yi wani su aje wani policy ko program da za mu ci amfani shi. Amma wai kina zama gida a doko kuɗi a zo a baki wai don kina call ki support NDC, ba wanda dai ya haka. Wai ko kana call ka support NDC, ba wanda dai ya haka. Isa ku ba mu ta gaya ma juna gaskiya. Dadin aikin ga kenan, ka zamna kai ga gaskiyanka ba da cin mutuncin wani ba, wai don kasa ya samu ci gaba. Allah ya sa masu kallo na duka yan NDC na zo na zamna kanan na ga gaskiya. Da John Mahama ya rage kuɗin fuel ya zo nan program su kutun na na yaba mai ibin yau da yake batun wanga na yi Batun ya yi ƙoƙari ya ban fuel ya wannan dai ba ku gani.
Kullum kana ataki na. Kullum kana ataki na shi.
Shi san zon zamana nan kullum na yabon NDC, ya ina cikin payroll su ne? Ba ni cikin payroll su. Wanda ke cikin payroll su shi ke zamnin ka, ni ba ni ba ne. Wan kuma na cikin na NPP.
Ba ni ba, gashi.
Yasa in ya samu na NPP shi ya samu na NDC shi.
Ba ni
Mu aikin mu muke. Ku ya hankuri, ku ya hankuri, ku ya hankuri, ba hankurin ku yayi yawa. Mu kuma fahimci politics. Kuma masu cewa kamar ina debate, that's the program, that's the nature of the program. Na zamna na yi shiru ma suka yi magana wa suka tashi, ai bai yin daɗi. Sometimes I have to stop them from talking. Yes, ya irritating ka.
Ka wuce.
All right.
Well, my final bite.
Mun sa mutane uku, insha Allah, insha Allah. Da shi mutumi na ne, shi sa na fita shi kai yana da damuwa. Abdulrazak da Muhammad, akwai magani nan, yayin kuka samu dama kun ku shigo gida ku zo ku karɓi. Final words ku ya so.
Well, man, for clearly, ina ga program mu yanda ya kamata mu yi shi. Amma it's okay. Kowa ya san Sammy Gyamfi CEO na Gold Board. Kuma inda law, doka ya bashi anya ya sai gold wurin masu waɗanda suke mine illegal mining, ba illegal miners ba ne. I don't think Sammy Gyamfi yana sai gold wurin galamseyers. I don't think.
Ah, Galamseyers suka fito suka gaya.
Ba wani records. Ina zuwa, ina zuwa. I beg you, I beg you, I beg you, I beg you, I beg you.
Chairman, galamseyers suka fito suka gaya. Yi magana.
Kasan the law, the law is against illegal mining. Kuma board nan yana sai gold from miners, small scale miners, licensed miners. Is that okay? So Sammy Gyamfi is still a CEO, but no galamsey chief. That is what I want to put across. And inshallah, NDC, we're going to make sure kama galamsey Mun samu sauƙi su komai yayi fine under President John Dramani Mahama.
To, muna gaida masu sauraron mu.
The point has been made that Sammy Gyamfi is not a Galamsey chief.
Lokacin ku da kuka abin nan.
We hear.
Yeah.
Me, but shi hankali na me, I think that he is.
No, he's not.
He is not.
Amma but you know very well that he's a CEO of Ghana Gold Board.
Muna gaida masu sauraron mu.
If your children go to school and ask them who Sammy Gyamfi?
Lokacin Oh, ya baka abin nan hakan gani.
Ya ce kamar he's a Galamsey chief.
Ta muna na ba na kara ma.
He's a CEO of abin Gold Board.
Ah, okay. She ne CEO Gold.
Yes, a very fine lawyer.
Ba ma ba Galamsey chief ba. Big.
But maybe you are saying so, but people are not happy about that, and it's not fine. You are,
Sorry, oh, those who are not happy about it.
It's not fine. It's not fine.
Sorry, sorry.
Yes.
Na kara ma time na.
Muje.
Okay, so in end, Bai da wani magana zai yi.
Baka magana.
So Ghana Today, Ghana Today, Malam Fari.
Na kara mai time na. Ya explain ya taya.
Malam Fari.
Ya yi ya
Ghana Today.
Ka kare ya bari.
Ya yi ya gaji.
No, bai ce ba, yi magana, yi magana.
Ma saulara, Allah saka muku da alheri.
Ba wa
Gidan nan dai batun gaskiya ne.
Ka yanke sai ka
Maganan da in kun lura, Kaga in ka zamna kana magana, Cikin magananka kana iya ka kauce cikin magananka kana duba wayanda ke jin mun nan, ba wa kamar mun fi su wayo ko mun fi su hankali ba ne.
list ne sai ka bani book. Screenshot.
Wani kaddara ne ya riga fata muka samu muke zamne nan ga. Dan shi Malam Fari ke ba mu topicin abin da ya kamata mu zo mu faɗi. Dan shi kuna dubin kafin mu zo nan shi bai yi nazarin shi ba ne. Kafin mu zo ya yi nazarin shi. Dan shi in za ka yi magana, maganan da za ka yi in shi da topic nan ba daidai ba ne, yana jan hankalinka ya sauka kai. In ya ja hankalinka, kai ma ka look smart. Kaman batun abin ga galamsen da she yake yi, batun demonstration da muke yi, shi da Masru na ta jan maganan nan. Zan ja muku shi simple nan ga according to kaman yadda yake hannace mai kaman yagunta yake ce min kaman wa intellectual ake faɗi wajen nan, inda kaman ni Alhaji sai wani da Malam Fari ya ce kama ai gashi government spokesperson ma ya fito ya yi magana, she ka gyara. A to ai kaga don ba mu support wannan abin gan yasa government abin ga spokesperson mu ya fito ya yi magana. Amma da yake don yana son gaddama, abin da NDC ke yi shi komi inda an ce NDC shi kenan hankalin shi NDC. Da saukin magana ne inda ya kamata ya fahimci Malam Fari ya zaburo shi ne hankalin shi ya zo kan wani abu ya iya ya gyara magana shi.
Saboda kaje fucked up.
Yake nan yake ta jan magana, yake nan yake ta jan magana.
Fucked up.
Dan shi ba wa kamar Malam Fari ke jan magana ba. Ni na ce kamar mulkin nan bai da kyau, mulkin kama karya ne, ga abin da NDC ke muna. Da ya kai kan masu shi ɗaya NDC sai zai ɗauki ya compare da jiya. Shi Malam Fari ya ce a'a, ji manyan ku ga maganan da suka yi, kai da kake ji na ko hajiya da kike ji nan me ya kamata ki yi? Za ki tsaya kan maganan Malam Fari ne. Eh, gaskiya ne, mu NDC ba mu support wannan shi, a ci gaba. Amma in kana gaddama kan abin da ya sani, kai faɗi ma jama'a jiya mu mun ce NDC ne, especially kan ma'auni mu mun ce NDC ne, gashi yau NDC wo kai NPP ne, kenan aikinka na da kyau.
Ina tuni lokacin ma lokacin kana kira.
Ina kira, ina text.
ka Blast.
Eh. Ina kira Jijiyoyin wuya na ya tashi.
Masu kallo lokaci ne. Haka yake nan lokaci ne ba mu dama mu dasa ya kai.
Ka tuna ran da na ce ma Baba Jamal kaman al-Muslim Abul Muslim ya ma'anan shi.
Yeah. Lokacin da ni da shi muka yi.
Eh, dan shi Allah ba mu duka hankuri. Haka NPP ba su jin daɗi, NDC ba su jin daɗi.
Nan lokaci ne ba mu dama. Mu dasa ya kan shi.
Amma tafiyan kenan.
Ni dai wannan ba in kami coat wansa menim sɛ deɛ meka no yɛ nokorɛ. Ɛno ano ɔkyena yɛbɛsan hyia bio.
Kai shi kai kana zaune suna ta text ka.
Mo a mobɔ a mema yɛde show yi brɛ mo, Alex, Chris ɛne ni ɛwɔ MCR, Sharifatu Ayuba, you are under the weather a little bit. Allah ya tada kafadanki.